Fikra Salima.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه المنتجبين. السلام عليكم ورحمة الله. Maudu'in da zan yi magana a kai shine hadafin harkar musulunci. Na san wannan maudu'i ɗin kusan kowane mu'tamar da ake yi duk ana yawan magana a kai, kuma lalle ba za a daina magana a kai ba har sai an tabbatar cewa kowannenmu ya san menene hadafin wannan kira ɗin. Kuma ko da yake jiya ban iya zuwa lokacin da aka yi maudu'in nan na yamma ba, na so a ce ina nan amma bai yiwu ba don matsalolin da muka fuskanta. So wanda aka yi na magana kan waƙi'an Buhari da kuma irin darussa wanda za mu iya koya daga gare shi. To, na san a wancan karon da aka yi wannan mu'tamar ɗin a Kano, akwai ɗan ta'alik da na yi a kan wannan, cewa wanda kuma zan maimaita shi, wanda ya maishe da wannan maudu'in yana da muhimmanci koyaushe ya zama cewa ana yawan tunatar da juna, ba wai a mu'tamar kawai ba, ko da ma a ta'alim ne ko ma a menene, yana da kyau ya zama cewa muna yawan tunatar da kanmu me yasa muke wannan harka ɗin. Don idan mutum ya zama cewa ya manta da menene hadafin shi, to za ka ga daga ayyukan shi zai fara karkacewa, tunda yanzu ya manta ma da me yasa yake abin da yake yi. Sannan ba za mu fahimci menene hadafin harkar nan ba sai mun fahimci me ma ya kawo mu duniya tukunna. Don haka zan yi a taƙaice, zan fara ne da gaya tunatar da mu me ma ya kawo mu duniyar nan. Kuma kamar yadda nake cewa, da a ce wancan karon da aka yi wannan maudu'i na wanda aka yi da yamma tsakanin 4:30 jiya zuwa magaruba, na san akwai ta'alik ɗin da na yi cewa abin da ya bamu mamaki bayan waƙi'an Buhari shine yadda ya zama kamar fikiran 'yan uwa ya taɓu. Kuma da ban mamaki, dalili da na san a lokuta da dama su malam sun sha mana bayani akan cewa akwai wani report da aka samu, security report dai haka, wato report ɗin 'yan irin wayannan wanda ya shafi wayannan masu cewa suna kula da security na ƙasa, wanda ɗaya daga cikinsu a wannan shekarun baya ne, kila ma ya kai shekara 20 da wani abu ko ma 30 yanzu, da yake ya yi magana, yana magana da wani, yana cewa abun nan idan su, wato idan suka tura mutane, suka tura wani ma'aikacinsu, suka tura shi waje kaza, wannan suka tura shi waje kaza, wannan suka aka ce su ya kawo report, za ka ga report ɗin da suke kawowa yana cin karo da juna a kan abu guda ɗaya, amma report ɗin zai ci karo da juna. To sai yake ba da misali da 'yan uwa, cewa su 'yan uwa kuwa, ko da yake shi bai ce 'yan uwa ba ne, yana nufin ko ya ce 'yan Shi'a ne ko ya ce 'yan brothers ne ko me ya ce oho. Ya ce idan ka samu wani cikin su a Maiduguri, ka samu ɗayan a Lagos, ka samu ɗayan a Port Harcourt, ka samu ɗayan a wani waje dai, in ka tambaye su wani abu guda ɗaya, to za ka ga amsan da za su baka ba tare da wannan ya san an tambayi wannan wannan tambayan ba, za ka ga amsan da za su baka guda ɗaya ne. Kai ka ce, ya ce idan baka ma, idan ba kula ba ma, ko kuma ban dai san yadda zan bayani shi ba, cewa sai kalmomin da suka faɗa ma ya zama iri ɗaya, kamar dama sun shirya ne cewa ga in an tambaye ku kaza ku ce kaza ne, ba tare da kowanne ya san an tambayi ɗayan wannan tambayan ba. To ni zan iya cewa na san ƴan uwa da dama a nan sun sha jin malam yana ba mu wannan labarin. To zan iya cewa kun san abin da ya sa ya zama abin ya kai zama guda ɗaya, don muna sha ne daga mashayi guda, mashaya ɗaya. Shine dalili.
Da ya sa a lokacin ya zama, yanzu ban tabbatar ba haka nan ne fa yanzu ba, a da kenan. Muna sha ne a mashaya ɗaya, shi yasa ya zama cewa duk abin da aka tambaye da kawai za ka ji ko yaro ne a cikin mu aka tambaya, sai ka ga amsan da zai bayar. In aka ce me yasa kuke wannan gwagwarmaya, zai baka amsa kamar yadda wanda ke wani can nesa bai ma san an tambaya ba. Amma yanzu bayan waƙen Buhari, abin da ya faru da abubuwan da muka ga yana biyowa baya, to ya nuna cewa gaskiya wancan lokacin kila haka nan ne, a yanzu babu tabbas. Kuma kun ga ko wannan abun takaici ne, bai kamata ya zama haka ba, wannan ci baya kenan. Ya kamata ya zama cewa yadda aka shaidar mu a lokacin cewa muna da fikira ɗaya, haka ya kamata ya zama a yanzu. Don za ka ga yanzu ko da ma ana ƙoƙarin tsara wani abu ne, sai ka ga wani ya kawo wani abu ya ce abu kaza ya kamata a yi. Ya kamata in ɗan uwa ne yana da kyakkyawan fikira, yana jin wannan abun zai ce wannan ba daidai ba ne, baya buƙatan a tambayi kowa ma, ya riga ya san ba daidai ba ne, ba ma sai ya tambaya ba. Ko kuma a ce kamar ko da ɗaya daga cikinmu yanzu an tsare shi ne, an tsare shi a cikin kurkuku, aka kai shi wani waje, aka yi keɓance shi yadda ba zai ma iya, ba shi da ba ziyara ba komai, ba zai iya magana da kowa ba. Sai aka zo aka ce mishi malam ya ce kaza. Cewa ko shi ne, ko da ma yanzu ko an tsare wani cikinmu ne aka hana shi ziyara, ya zama baya ganin yan uwa, bai san me ake ciki ba shekara da shekaru. Aka zo aka ce mishi ai yanzu malam ya ce, in ba ku misali, ya faɗi wani abu, amma ina iya ba ku misali. Yanzu malam ya ce ba gwagwarmaya za a yi ba, yanzu za a bi azzalumai ne. Ya kamata ya ce ƙarya ne, ko za a yanka shi, ce wannan ƙarya ne, ba yadda za a yi malam ya ce a bi azzalumai. Me yasa ya kamata ya ce haka? Dan yana da kyakkyawan fikira. Ya san malam ba shi yake yin addini ba, shi ma yana koyar da mu addini ne, kuma ba zai umurce mu mu yi abin da ya saba ma Allah ba. Aƙalla a sanin mu da shi shekara da shekaru, ba yadda za a yi, kamar yadda na san ‘yan uwa da suke zuwa, ya ake ce mishi, majalis wanda ake yi a Zaria lokacin nan kafin waƙi'a. Na san cewa akwai lokacin da ko wajen tadrib ne ko wajen majalis ɗin ne malam ya taɓa tambaya cewa yanzu da za a zo a ce muku wani abu dai, ko a ce wani dai umarni dai wanda abun nan ya saba ma Allah. Don a lokacin malam na ƙoƙari ya mana bayani akwai abin da ana taklid ne a kan shi, akwai abin da ba a taklid. Ya kamata a ce ka sani ne, ba a yin taklid a kai. Kai imanin ka ne da kuma iyakan hankalinka zai nuna maka haka abin yake. Har ma ya sha ba da misalin cewa da za a ce maka Allah ɗaya ne, in ka ce Allah ɗaya ne, in an ce menene dalili, ka ce da haka babana ya ce ko haka malam ya ce. It means kai ba ka da tunaninka kenan. Ya kamata a ce kai ka san me yasa Allah ɗaya ne. Ya zama iyakan kai naka hikima ɗin ba ma a kalmomin da malamin ka ya gaya maka ba, kai ma ka yarda Allah ɗaya ne. In ko aka ce maka Allah ɗaya ne, ka ce eh Allah ɗaya ne, me yasa? Ka ce dan babana ya ce ko dan malam ya ce. It means in malam ya ce Allah biyu ne zaka yarda, ko ya ce guda uku ne zaka yarda. Kaga ya kamata a ce duk yadda za a yi da kai, kai ka san Allah ɗaya ne, kuma ba yadda za a yi da kai ka yarda kuma biyu ne. Kuma ko da wane ne zai ce haka ne, ko da babanka ne da ya koya maka cewa Allah ɗaya ne, sai ya dawo ce yau Allah biyu ne ko uku ne, ba za ka yarda ba. Za ka dage har za ka iya ba da ranka akan cewa kai Allah ɗaya ne. To haka ya kamata mu kasance, a ce mun san me muke yi. Ni na san daga farkon wannan tafiya ɗin mun sha ba da labarin cewa an fara ne a asirce a matsayin NSS, kuma a lokacin cikin littattafan da muke karanta wanda ya fi tasiri a kanmu har yanzu. Abin da nake cewa, na ce daga farko akwai lokacin ya kasance akwai abubuwan da muke yi. To a cikin abin da muke yi muna karanta abin da ya shafi fikira. To cikin littattafan da muke karanta wanda ya fi tasiri sosai a kanmu Shine Sayyid Qutb, littafin Sayyid Qutb na Milestones. So wato kuma sannan wanda har yanzu muna ba 'yan uwa shawaran cewa yana da kyau ya zama suna karantawa, tunda akwai abun nan, mu a lokacin muna karanta na turancin shi ne, yanzu kuma akwai na larabcin ma, dama asali da a larabci aka yi shi, akwai na larabcin shi, kaga ma zai yi wa karanta shi. Sannan kuma ma banda haka nan ga ma bayanai daban-daban da yake shi maudu'i maudu'i ne, shi yasa yake da kyau har yanzu ya zama an karanta. Amma duk wannan fikirorin wanda akwai shi wanda Sayyid Qutb ke faɗi, za ku ga shi ma ya ɗauko daga Alkur'ani ne, yawanci ma daga tafsirin Alkur'ani ne da ya yi wasu chapters ɗin daga ciki ya ɗauka. Dan ya yi tafsirin Alkur'ani wanda ake ce ma Fi Zilalil Qur'an, shi kanshi a wajen gabatarwar littafin ya ce mafi yawan maudu'in da ya faɗa cikin nan ya ɗauka. Sannan kuma banda haka nan, idan kana sauraron jawaban malam, kana sauraron jawaban Imam Khomeini, kana sauraron jawaban Sayyid Khamenei, duk zaka ga kamar dama sun yi meeting ne. Balagul asali ma an ce su Sayyid Khamenei ya yi sharhi akan Fi Zilalil Qur'an wanda shi Sayyid Qutb ya rubuta. So yana da kyau wato ya zama cewa wato yadda da ake mana shaida da cewa fikiran mu iri ɗaya ne, to ya zama fikiran mu ya tafi. Kuma ina tsammani ko abin da ya faru bayan waƙi'an Buhari ba wai rashin fikira ba ne, son rai ne kawai, son rai ne. Kila akwai waɗanda suka zo ko da da sun ɗauka cewa eh, wannan hanyar na da wahala, kuma akwai jarabawoyi, kuma za a iya kashe ka, kuma za a iya raunata ka, za a tsare ka, za kowane irin azaba zai zo maka kan wannan hanya. Sun sani a zuciyarsu kuma suna jin ana faɗa, amma da abin ya faru waƙi'an, kila sun kai wani stage, wani marhala da suka fara gani ai an fi ƙarfin ma wani abu ya faru. Shi yasa da suka ga abin ya faru suka tsorata, sai suka fara canza baki, ce wani abu daban ne ake yi, ba tabbatan addini ba. Kun ga wannan irin wannan tuntuɓin da aka yi, shi yasa yake da kyau ya zama cewa muna yawan tunatar da kanmu wannan al'amarin duk lokacin da muke tare, to menene, akan wane fikira muka ɗauru, sannan kuma menene hadafinmu. Bayanin da na yi game da cewa laluran ya zama fikiranmu yana tafiya tare, da ta yadda kai ka san me yasa kake abin da kake yi, wani ba zai iya ruɗar da kai ba. Tunda an ce in ya zama kai ka fahimci inda aka sa a gaba, kuma hatta ko da ma daga wajen iyayenka ne ka koyi, don da yawan mu yanzu, ko kuma in ce da yawan yaran mu su sun ci sa'a, sun taso ne iyayensu ne suke harkar nan. Mu lokacin da aka fara harkar nan, da yawan mu muna ma da matsala ne da iyayenmu, ba su fahimci me muke yi ba. Wasu da dama suna abun nan, suna inkarin ma abin da muke yi. Yanzu ko yawancin 'yan uwa, mafi yawansu sun tashi ne iyayensu ne suke harka, su ma suka fara yi. Kaga wato matsalolinsu ya ragu fiye da mu lokacin mu da aka ga wani sabon abu ne aka kawo, ba a san haka nan ba. Hatta hijabi ya zama sabo, tunaninmu ma sabo ne. To kaga yanzu yana nufin cewa in kai kana da kyakkyawan fahimta, ko iyayenka, ko a kaddara cewa su ne sun haife ka ne kana ɗan, wato su ƴan uwa ne, ana harka tare da su, sun haife ka a ciki, sai yau sai babanka ya canza ra'ayin shi, kaga kai ba za ka canza ra'ayinka ba kenan, tunda ka gane me kake yi. Tunda ba za a ce maka me yasa kai kake kaza, ka ce ai dan babana ne shi ya ce mu ana kaza. Ka fahimci me yasa kake abin da kake yi. Shi ne shaida yin magana sosai, wato koyaushe a riƙa jaddada fikiran nan. Kuma fikirorin nan, kamar yadda na ce muku, daga Alkur'ani, daga koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi da kuma a'immatu tahirin. Don haka kaga tushe kenan. In ya zama mashayan mu guda ɗaya ne, to tunanin mu zai zama ɗaya. Kuma duk lokacin da muka fuskanci wani matsala, ba za mu shiga ruɗu ba. Za ka ga cewa kowanne mu wani abu ya faru aka faɗa a irin matsayin da wanda ke can nesa zai ɗauka, shine wanda ke wani nesan ma zai ɗauka. Don mene? Don ba son rai ake bi ba.
Kamar yadda na ce, lokacin waƙi'a da ya zama cewa fikira ɗin ya samu matsala, ba wai don rashin sani ba ne, kamar yadda nake cewa, a'a, kawai son rai ne. Mutum ya ɗauka cewa tubus ne, yanzu ba wani matsala, kamar ma an kafa daular musulunci, kamar ma yana ganin cewa shi kenan, shi ya fi ƙarfin koma wani abu ya same shi. In wani abu ya same shi, sai ya zama cewa dauriyar na ashe a baki yake, ba dama a aikace ba. Dama idan muna magana, in muna faɗin abu, sai Allah ya jarabce mu. Shi yasa ya kamata mu zama mu riƙa hattara da abin da ke fitowa daga bakunan mu. In kai faɗi abu, Allah zai jarabe ka. In ka nuna cewa kai kana nan daren akan gaskiya, to Allah zai jarabce ka, ba wai don shi bai sani ba, don ya nuna, wato ya bayyana me kai menene matsayin da yake a zuciyanka. Kuma ta hanyar jarabawa ne ake bayyana haka nan. Tunda inda a ce a lahira Allah ta'ala zai ce zai kawo wasu mutane ya ce ku ɗin nan ku shiga wuta, wai ya billah. Sai a ce dan mene? Sai ya ce dan dama ya san ko da kuke cewa ku Allah shi kaɗai za ku bauta, ba ku yarda da azzalumai ba, to a zuciyanku ƙarya ne, za ku yi azzalumai. Kun ga wayannan za su ce, ya Allah, to me yasa baka jarraba mu ba? Da ka ba mu zaɓi ne tsakanin bin azzalumai da kai, da kai muka zaɓa. Kuma kila da wasu za su ga cewa gaskiya ne fa, ba su dama ba. To sai Allah ya ba mu dama, kuma dama ɗin fa ba wai shikenan ba. Kamar yadda na san an sha faɗi, jarabawa mun yi ta shiga jarabawa kenan har zuwa ƙarshen rayuwarmu. Don haka abin da ya kamata mu yi shine mu hanyoyi ne da za mu samu sabati, shi ya kamata. Daga ciki kuma har da cewa ya zama muna kwakwafa fikirorinmu, mun san inda muka sa a gaba. So zan daga wannan ɗan shimfiɗa ɗin zan tunatar da mu to abin da ma ya sa muka zo duniyar nan, don abin da ya sa muke harkan ya ɗoru akan haka ne, cewa Allah ya halicce mu ne ya kawo mu wannan duniya ɗin don mene? Don mu bauta mishi. Kuma Allah ya ambaci wannan wurare da dama a cikin Alkur'ani, wanda yanzu don wannan matsalan da wannan abin ya yi ta bayarwa, kuma ga rana kuma zafi ya fara zuwa, ba zan shiga abin nan, me yake da suna, in yi wani bayani dalla-dalla akan wannan ba. Na san koma me zan faɗa tunatarwa ne, da yawan mu a nan mun sha ji, kuma dama tunatarwa yana amfanan mu ne. Cewa kafin ma Allah ta'ala ya ba mu wannan nauyin na kawo mu duniyan nan, sai da ya ba halittu gaba ɗaya zaɓi. Mutum sai ya zaɓa, ya ce wa zai ɗauki ga amana, wane ne zai ɗauki wannan amana ɗin? Allah ya gaya mana wannan a cikin suratul Ahzab, ƙarshe wajen ayoyin huɗu na ƙarshe ɗin nan. Ya ce ya bijiro da amana ga sammai, ga ƙasa da ƙasa da duwatsu, ibara ga duk halittu kenan, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Allah ya ce musu ga amana. Menene amana ɗin? Zai yi halitta ne ya kawo a wannan ƙasan don a jaraba mu. Idan aka kuma jarabawan shine Allah ta'ala zai yi ma wannan halitta ɗin, halittan da shi yana da zaɓi, ba wanda ba shi da zaɓi ba. Wato Allah zai umurci wannan halittan da in ya zo nan ya zama zai ɗora, wato duk ayyukan shi zai zama abin da Allah ya umurce shi ne ya yi, shine zai yi, amma zai ba shi zaɓi, ba zai meshe shi mara zaɓi ba. Zai sanya shi, shi yana da zaɓi ko ya bi Allah ko kada ya bi Allah. Idan ya bi Allah, ya tankwara son ran shi, ya bi abin da Allah ta'ala ke so, to akwai babban lada yana jiran shi, babban jaza'i yana jiran shi. Wannan jaza'i din shine Allah ya dama ya riga ya halicci aljanna, ya halicci wuta, sai ma halittun bayani cewa zai kai shi wannan rayuwa na aljanna wanda ido, wato idon mai gani wannan daɗin bai taɓa gani ba, kunnen mai ji bai taɓa ji ba, zuciyar mai sawwala bai taɓa sawwala wannan daɗin ba. Kuma in ya shigar da shi aljanna, kowa ya shiga aljanna zai zama shi ko shi ne ko ita za su zama sarakai ne a cikin aljanna ɗin. Sarakai da suke aka mallaka musu wasu duniyoyi da dama. Kowane mutum za a mallaka mishi duniyoyi da dama. Kun san yanzu wannan duniyan da muke ciki ɗigo yake, ɗigo yake, kamar yadda muke ganin taurari a sama ko? In lokacin da taurari suke fitowa ɗin nan da yawa, ba kana ganin su iyakan gani ba, kana ma iya ƙirga guda nawa ne.
To iyakan ganin aƙalla wanda idonmu zai iya gani, to duniyoyi ne daban-daban. To kowane ne in ya samu daman shiga wannan aljanna, Allah zai maishe shi ko ya maishe ta sarauniya ko sarkin duniyoyi da dama. Kun ga yanzu ba mu muna nan ba, a duniyan nan ma ɗigo ne kawai. Sannan a ɗigon ma muna wani ɗan abin da ko ido ma ba zai gani ba. Kamar a ce yashi ne haka, a ce guda ɗaya a ciki, ina za ka ga guda ɗaya ɗin? Kun lura da abin da nake nufi? To sai Allah Ta'ala ya ce, wato ka ga kenan za a kawo mu nan, kamar a prison muke a nan, a kurkuku kenan. A zo a jarraba mu, wanda ya tankwara son shi, son ran shi, ya bi abin da Allah Ta'ala ke so, to Allah zai mallaka mishi duniyoyi da dama. Idan ya je can ko ta je can, za ta zama sarauniya ko zai zama sarki. Sannan kuma banda haka nan kuma sarkin fa ba irin na wulaƙantaccen duniyan nan ba. Akwai sarkin duk duniyan nan? Ina sarkin duk duniyan nan? A ga sarakai na da yawa, amma can fa duniyoyi za a mallaka mishi. Shine ko kuma ita ce abin nan mai mallakan duk wa'annan duniyoyin. Kuma a nan wajen Allah zai ma wannan, zai ma duk wanda ya samu nasarar shiga wannan wajen, zai mishi baiwan kun faya kun, duk abin da yake son ya faru zai faru. Kawai a zuciyan shi ne zai sawwala, ina son abu kaza, sai abin ya faru kawai. Sannan kuma Allah zai ba shi dawwama, ba zai mutu ba. Kun ga a duniyan nan ko komin daɗin da mutum yake ji, yana tunanin wannan daɗin zai rabu da shi ko da bai mutu ba. Zai rabu da shi ko shi ya rabu da wannan daɗin. To amma a can idan aka shiga zai zama har abada. To da sauran halittu suka ji wannan, sun so wannan rayuwa ɗin. Amma sai kuma aka gaya musu ɗaya sashi cewa amma ɗaya sashin fa shine idan mutum ya zo nan ya nuna shine ma sarkin, ba wai Allah shine sarki ba, ya nuna shine ma sarkin, shine mai iko, shine zai sawwala abin da yake son ya yi, abin da ba zai yi ba ya bari, ba zai bi Allah ba. To Allah zai kai shi wulaƙantaccen wuri wanda ko zai fi kowane irin halitta wulaƙanta a nan. Kuma a wannan wajen ba, wato mutum ba shi ba raye yake ba, ba yake ba, la ya mutu fiha wa la yahya. Wato zai zama mu wato wulakantaccen rayuwa, sannan kuma nan ma mutum zai dawwama, ba ran da wannan rayuwan zai ƙare. Ga azaba mai raɗaɗi, ga wulaƙanci. To da sauran halittu suka ji wannan, suka ce, ya Allah, mu dai ba za mu iya ba. Allah ya gaya mana wannan cikin ya ce suka ce ba za su iya ba, sun ji tsoro. Ba wai bisa taurin kai ga Allah ba, a bisa cewa tunda an ba su zaɓi ne suka ce, eh Allah, mu dai wannan jin daɗin ya yi mana, amma muna jin tsoron kuma ɗayan, muna jin tsoron ka kawo mu ba za mu iya ba. Kuma dama ya ce musu wanda baya son haka nan sai Allah ya ɗaura shi akan tafarkin da kawai abin da zai riƙa yi kenan, ba zai iya saba ma Allah. Duk sai suka zaɓi haka ne. Amma shi mutum sai ya ce a bashi zai iya. A bisa wannan ne aka ba mutum, kun ga ba don ƙara mishi aka yi ba. A bisa wannan aka bashi wannan amana ɗin, shi ya ce zai iya. Kun ga da mutum ma ya ce Allah ba za mu iya ba, sai Allah ya wasu halittun da za su iya. Sai mutum ya ce shi a bashi zai iya, sai Allah ya ce to shi kenan. Ga amma in kun zo fa ni fa za ku bi, ni ne fa Ubangijinku. Ba wai za ku bi wasu ba ko kuma bi son ranku, duk muka ce mun yarda. Kuma duk muna nan. Kuma Allah Ta'ala ya ma ƙara jaddada mana wannan a cikin Suratul Araf, a inda ya ƙara bayani kafin ya fara turo mutane duniya, ya ƙara tabbatar musu da cewa shine ubangijinsu. Wannan shine abin da ya kawo mu duniya. Sannan kuma da muka bayan wannan, bayan kuma wannan da aka yi gangan jikin Annabi Adam, aka fara hura rai, aka hura mishi rai, sannan aka ajiye shi aljanna, duk mun san wannan labarin abin da ya faru. Sai ya zama cewa banda wannan aikin da dama muka ɗauka amana, sai yanzu ya zama kafin ya zo yin amana nan sai ya samu abokin gaba tun yana wancan duniya ɗin. Wane ne abokin gaban? Iblis. Dan shi Iblis ya ji haushin martaban da Allah Ta'ala ya shirya ma mutum. Sai a bisa wannan ya yi hassada kuma ya yi taurin kai, ya kuma yi girman kai. Ko da Allah Ta'ala ya ce ya yi sujada, ya ƙi yin sujada. A tun lokacin Allah Ta'ala ya ce ma Annabi Adam da matan shi, wannan abokin gaban ku ne, ku yi hattara. Kun ga wannan aikin da za ku zo bi a duniya, to ga wanda gashi nan Ya yi alkawarin sai ya hana ku. Da haka ku ɗauke shi abokin gaba kuma ku yi hattara da shi. Shi yana neman waɗanda za su raka shi ne su je jahannama tare. Kada ku yarda ku raka shi. Kun ga Allah ta'ala ya fayyace mana, ya yi mana bayani. Sannan kuma Allah cikin rahamansa bai ƙyale mu haka nan ba. Da ya zo da mu duniyan nan, bai ce ai dama na ɗauki alkawari daga wajen ku, kun yi alkawari, sannan kuma na ƙara tabbatar muku ni ne ubangijin ku, kun yarda, kun yi, shikenan ku zo duniya. To ci da yake Allah mai rahama ne, ya san irin halittan da ya mana, muna da mantuwa, muna buƙatar a yi ta tunatar da mun, ba haka ba sai mutum ya manta. Shikenan sai ya zama cewa bayan sun zo duniya, ba ina son faɗi ya aka yi, duk mun san yadda aka yi suka zo duniya din. Bayan ya zo da su duniya, sai ya zama cewa ya yi alkawarin cewa zai riƙa turo saƙo daga lokaci zuwa lokaci. Duk wanda ya bi wannan saƙon ba shi da razana, ba shi da wani abin da zai sa ya damu, zai koma can inda aka fito da su a cikin aljanna kenan. Amma duk wanda ya ƙi, ya bi son ran shi, ya yi girman kai, to wa'annan su ne ma'abota wuta a ciki kuma za su dawwama. Kun ga Allah bai ɓoye mana komai ba, kuma bisa rahaman shi, tunda ya riga ya san yadda muke, bai aiko da saƙon gaba gaɗi ba, sai yana ta aikowa daga lokaci zuwa lokaci har aka zo lokacin manzon ƙarshe sallallahu alaihi wa alihi. Ya zama cewa wato saƙon a hankali a hankali aka yi ta turo da saƙon, don aka kawo ma mutum gaba ɗaya zai zama ya yi musu yawa. Sai Allah ya ta yi bisa ga ci gaban da ya ko kuma na halittar ɗan adam da kuma yanayin shi, sai Allah na ta kawo saƙon. Da aka zo ƙarshe sai aka kawo saƙon wanda kuma daga nan ba wani saƙon da zai zo. Shi ne lokacin manzon Allah sallallahu alaihi. Dama shi ne shugaban su gaba ɗaya, amma shi aka aiko a ƙarshe. Sauran sun zo ne su share musu fage. So shi kuma da zai bar duniya, ba ya bar mu ne wawai haka nan ba, ya bar mu akan cewa har tun lokacin zuwan da manzo Allah sallallahu alaihi ya zo duniya na har zuwa ƙarshen lokaci, zamanin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi. Don haka mutum zai iya cewa in yanzu an ce saƙon ƙarshe shine Alkur'ani, sai a iya cewa to gaskiya da an ci gaba da aikowa da annaba, tunda yanzu manzo Allah ba shi a cikin mu, don haka akwai rudani. Mun yanzu ma a wannan zamanin da muke ciki, a wannan ƙasan da muke ciki, za mu iya ganin rudanin ma sosai, musamman in ka ga irin malaman kwanan nan da aka yi ɗin nan, tun bayan waƙiya an yi ma bayan waƙiya aka yi irin waɗannan malaman. Yanzu kowa malami ne, in ya kafa tebur sai ya shiga shirme, ka rasa ma me yake cewa. Ba abin da yake cewa ma san ma ba wai yana faɗin saƙon Allah ba ne, shi yana shirmen shi ne kawai, wai kuma wai abu nan. To mutum zai iya cewa a'a, to amma me yasa ba ci gaba da aiko annabawa ba? Gashi wayannan suna ta rudar da mutane, wannan ya faɗi wannan, wannan ya faɗi wannan, wannan abin da ya faɗa yayi, kuma zai ɗauki wata aya ne ya ce da shi yake fassarawa. Abin da yake faɗa wato akasin abin da wancan ya faɗa ne, ba ma yadda za a yi su haɗu. Kun san akwai abin da kila za su iya ɗan kama, to wannan zai faɗi wani abu ne ya bi can, wannan ya faɗi, kawai su ruɗar da mutane. Mutum zai iya cewa haka ne. To amma Allah ta'ala ba ya bar mu haka nan ba ne. Lokacin da ya aiko da manzo, ya ce shine manzon ƙarshe, bayan shi ba wani annabin da zai zo, a lokaci guda ya bar mana shi manzo Allah sallallahu alaihi, Allah ya umarce shi da ya bar waɗanda za su ci gaba da fassara mana Alkur'anin Allah. Don kun ga Allah ta'ala ya ce mun aiko maka da Alkur'ani don ka bayyana ma mutane abin da aka aiko musu. Kun ga ba wai an bar mu ne an aiko da Alkur'ani mu mu fassara yadda muka ga dama ba ne. An ce an aiko da Alkur'ani don manzo Allah ya bayyana mana. To mutum zai iya cewa to yanzu tun da ba manzo Allah, ga wayannan barkatete da suke ce ma kansu malami, suna rudar da mutane, suna fassara ayan Alkur'ani, wannan ya ce yana nufin kaza, wannan ya ce ka bi azzalume ne, wannan ya ce a'a ba bin su ake ba, wannan ya ce a'a ai ma idan baka bi su ba baka bi Allah ba ne. To ai ka gani mutum zai ruɗe. To Allah bai bar mu da ruɗin ba. Mutum sai dai mutum ne ya ga daman ya ruɗa kanshi. In baka yarda cewa bayan da manzo Allah ya tafi ba ya bar waɗanda za su fassara mana Alkur'ani, in baka yarda ba kaga shi kenan kana cikin ruɗu. Amma idan ka yarda cewa akwai waɗanda ya ce su ne za a ɗauki fassarar su, za ka nemi fassarar su ne ka aiwatar da shi, kaga wannan in kai haka nan kana da hujja a wajen Allah.
Za ka iya cewa, ya Allah, manzonka da ya tafi ba mu gan shi ba mu, ko da muka zo ba shi, ya riga ya tafi, amma ya bar mana waɗanda su ne za su ci gaba da fassara Alkur'ani. Kuma mu mun zo lokacin na ƙarshen ne, don haka abun nan mun ci gaba da bin fassaran da su suka yi, su a'imma ɗin. Da in fassaran su ne ka bi, kaga kana da hujja. Amma in ka je ka bi ne wani ne, sai Allah ta'ala ya ce, to ni na ce wannan ka bi shi, ba na ce maka duk abin da manzo Allah ya baka ka karɓa ba, wanda kuma ya hana ka ka hannu da shi? Me yasa baka karɓi abin da manzo Allah sallallahu alaihi wa ya bar maka ba? So bisa wannan ne muka samu kanmu. Kun ga wannan na ɗan mana shimfiɗa ne akan cewa me ya kawo mu duniyar nan. Kun san maudu'in nan shine hadafin wannan harka ne, amma sai mun san me ya kawo mu duniya shine ma in a ce ga hadafin harka, kafin ma a ce ga hadafin harka, kai ma ka san menene hadafin harka ɗin. Hadafin harka ɗin shine don mu yi wannan abun da domin shi Allah ya kawo mu duniya. Shine hadafin harka ɗin. Me Allah kawo mu duniya don mu zo mu yi? Ya kawo mu duniya ne don mu bauta mishi, don mu tankwara son ranmu ya bi abin da Allah ta'ala ke so. Ya zama mu san cewa mu bayi ne, ba mu da iko akan kanmu balantana akan wani. Don haka abin da Allah ya ce shi za mu aikata, wanda ya ce mu bari shi za mu bari. Me Allah ta'ala ya umarce mu da shi tun farko? Idan mutum zai zama musulmi, menene in ya faɗa ya zama musulmi? Shine kalman shahada. Kuma menene a cikin kalman shahada ɗin? Menene farkon ma abin da ke kalman shahada? Sai ka fara ma azzalumai tawaye. Azzalumin na ko da kai kanka ne. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kun gani? Sai ka fara ma, wato ko da kai ne wannan, yadda Allah ta'ala ke cewa ba ku ga wannan wanda ya meshe da son ran shi ya zama ubangijin shi ba. Kun ga ashe kenan ilah ɗin nan yana iya zama kai kanka, ka meshe da son ranka ya zama kai, abin da kake so kake yi, ba ruwanka da abin da Allah ya ce, ba ruwanka da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa ya ce. To kaga me aka ce ka yi a kalmar shahada? Sai ka fara ma wannan ilah ɗin, ko wane ne, ka yi mishi tawaye, sannan illallah, sannan ka bauta wa Allah ne kawai ubangijinka. Menene ma'anan wannan? Shine zai ce baka doka, shine zai ce ka yi, ka yi, ka bari, ka bari. Ba wanda ke da wannan iko, ko shine wane ne. Don haka duk wanda za ka bi, sai in wanda ke ce maka ka yi wannan ne, ka yi ma azzalumai tawaye, kuma ka miƙa wula'anka ga Allah, ya zama Allah kaɗai kake bi. In mutum ya zo yana kiran ka ga wannan, to abun ka bi shi ne. Amma in ya ce ka zo ka bi shi ne, shi a matsayin shi na wane? Shi ma bawa ne, kai ma bawa ne. Ka gani? Kuma ba ka da uzurin da zaka ba Allah ka ce ai wani ne ya ce in bi shi, shi yasa na bi shi. Don haka kun ga a cikin kalmar, to wannan bin Allah, yin ma azzalumai tawaye da kuma biyayya ga Allah da zaka yi, ta yaya zaka yi shi? Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi. Ta yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yayi, haka nan zaka yi. Wannan ma'anan shi zaka bi samfurin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya nuna mana. Shi da ya zo shi kaɗai a Makka, da Allah ta'ala ya mishi wahayi ya ce yanzu abin nan, shi tun dama tun farko, tun da halittar shi, shi annabin Allah ne. Amma lokacin da aka yi mishi wahayi aka ce kai yanzu an maka wahayi yanzu, wato shikenan, wato lokacin an aikata wannan aikin da aka kawo shi ya yi. To lokacin da ya zo cikin Makka me ya yi? Kun gani? Ai da ya taso daga wannan kogon Hira ɗin ya zo cikin Makka, me ya yi? Sai je Darun Nadwa, inda su Abu Jahal da sauransu suke. Sai ya je yana bautawa gumakan da suke bautawa. Ya ce bari in yi musu dabara, in ɗan nuna cewa ina tare da su, idan suka yarda da ni zan ce musu Allah ya aiko ni. Haka yayi? Ba haka yayi ba. Lokacin da aka ce mishi yanzu, tun ma kafin a ce mishi ka fara kiran mutane, ya fara kiran waɗanda ke kusa da shi. Ya fara kiran waɗanda ke kusa da shi. Ya zama cewa su ma sun fara ibada irin nashi. Kuma lokacin da ya fito, ya fito ne shi ya yi musu wannan Kalma ɗin ya ce wannan kalman ne za su yi imani shi. Ba ya yi musu baba rodo ya ce a'a, yanzu kun gane mu ɗan yi a ɗan yi irin a je a yi irin ibadan ku, sai su yarda da shi. Sannan sai kuma ya zo ya ce to yanzu daga yanzu kuma Allah ya ce a daina wannan ibadan, yanzu shi kaɗai za a bi. Kun ga ba abin da ya yi ba kenan. To kuma tun farkon wannan harka ɗin ko abin da malam ya kira mu zuwa gare shi kenan. Na ji a jiya ma akwai cikin wayanda suka yi magana wanda ya wannan bayani ɗin cewa tun farko akwai ra'ayoyi daban-daban. Wannan shine zai kawo ni in faɗi wani hali duniya ke ciki a lokacin da malam ya zo yake wannan kira ɗin. A lokacin da malam ya zo yake wannan kiran, duk da cewa mu a nan Allah ya mana tagomashi cewa Allah ya yi tayar da wani babban bawan Allah a nan wanda ya jaddada addini, wanda kun gane wannan baiwan da Allah ya mana, mutane da yawa a duniya ba su samu wannan ba. Dan wasu muna ba su labari cewa mu fa muna da shehu, shehu fa ya zo ya jaddada addinin nan. In ana ba wasu kamar irin 'yan waje, in mun haɗu da su muna ba su labari, suna mamaki su ce, "Eh, ashe kuma kun taɓa yin revolution a nan, kun taɓa juyin juyar hali a nan?" Sai mu ce ai dama mu abin da iyayenmu da kakanni abin da muka tarar kenan, an taɓa yi ne. In fact wasu suna cewa ya aka yi ne mutane su ƙasan nan suna fahimta in ka ce musu a koma ma addinin Allah, alhali wasu daga wasu ƙasashen musulmi in ka musu ba su ganewa, dan su ba su sami irin shehu a wajensu ba. Su kawai sun samu ne an je yadda aka fara zuwa da addini kafin shehu ya zo ya jaddada addini, haka su addini ya je musu. Ba taɓa samun lokacin da wani mujaddadi ya tashi ya jaddada addini ba. Amma mu nan alhamdulillah Allah ya mana wannan tagomashi. Kuma lalle Allah ya yi wannan ne don ya share ma Imamul Asam, ya share mishi fage.
صلوا على محمد وآل محمد.
Don kun san da ba don albarkacin zuwan shehu ba ne, kila ma da ba sa da ma kila dukanmu ko da muna coci ne muna tafi muna rawa. A to da gaske mana, yadda addini ya zo nan ya zama cewa ana haɗawa da maita da bori da sauransu, ana kuma bautan sarakuna. Inda a ce haka nan muke har su 'yan mulkin mallaka suka zo, me za su kawo mana? Za su kawo mana abin Christianity, kuma shi za mu yi. Ba za mu taɓa sanin wani addini, tunda addinin ma ban ma gane shi ba tukunna. Amma sai ya zama Allah dan ya share ma Imam fage, sai ya zama ya bullo da wannan bawan Allah. Kuma za ka ga a cikin zantukan shehu da Shehu Abdullahi Gwandu da sauransu, duk suna ta bishara da zuwan Imam Mahdi, kuma har suna ta bishara da cewa lalle zai zo, kuma in ya zo kowa ya bi shi da sauransu dai haka ne. Kun ga wato ba ƙaramin tagomashi Allah ya mana mu a nan ba. Dan idan abin da ya sa za ka fahimci wannan, in ka haɗu da mutane daga wurare daga duniya, in ka ce musu an taɓa revolution a nan kamar shekaru 200 da wani abu da suka wuce, suna mamaki su ce da gaske, ashe ko an taɓa revolution a ƙasan ku? Su ba taɓa yi ba. Kuma ko a Iran ɗin nan da muke magana, ai ba in banda wannan revolution da aka yi, wanda yanzu mu a lokacin mu aka yi shi, ba yi irin wannan revolution ɗin ba tun dai zuwan manzon Allah, tun da addini ya je tun wannan lokacin. To sai dai a samu wasu, kamar jiya cikin masu magana ya yi maganan wannan Kuci Khan ɗin nan, wato na manta da cikakken sunan shi. Akwai irin wannan ƙoƙari da wasu malamai daban-daban da wasu masu ƙoƙarin su dawo da izzan addini suka yi a lokuta daban-daban, amma ba kamar tajdid irin na Shehu Usman Dan Fodiyo ba ne. So ba yi wannan ba sai zuwan Imam Khomeini aka yi wannan irin tajdid. Amma mu kun ga an taɓa yi, kawai an lallace ne. Shi yasa muka koma yanzu kamar ma ba taɓa yi ba. Tunda dama shi mutum haka nan yake, in lokaci ya tafi sai ya manta, sai ya koma kawai gidan jiya. Ko su ma can abin ya fara faruwa haka ne. Amma yanzu wannan abubuwan da suka faru kwanan nan ya zama kamar an jaddada revolution ɗin ne, wato kamar abin ya dawo sabo. Kuma insha Allah wannan dawowa sabon da ya yi, Allah ya sa kumajin ya ci gaba har bayyanan imam. Kada a taɓa samun a koma baya kuma. Kun gani? So abin da nake ƙoƙari in faɗa shine cewa to kun ga wannan, me yake da suna, kafin banda wannan taimakon da Allah ya mana, amma bayan da yake an koma baya an lallace kuma Dan ba daɗe ba, tun ma Shehu na nan, abin takaici, raunin bil'adama, wasu sai suka maishe shi kamar neman mulki ne da neman menene. Yana barin duniya kawai, kafin ma ya bar duniya aka fara ƙungiya ƙungiya. Yana barin duniya aka koma da abun mulki irin wanda Shehu ya zo ya yaƙa, aka koma da shi. Shi yasa abun aka samu matsala. Kun ga kamar Imam Khomeini, an Allah ya ba ya sa mun ci sa'a sosai, Imam ya zo lokacin mu. Sannan ya muka ƙara cin sa'a wanda Imam ya yi shekara 10 bayan nasarar juyin juya hali na Iran. Ya yi shekara 10 yana shiryar da mutane, yana nuna ma mutane hanya madaidaiciya, duk da cewa sun sa rai cewa ma kawai ba zai daɗe ba zai tafi, tunda ya riga ya tsufa lokacin da addinin ya tabbata. Allah ya bashi shekara 10 yana shiryar da al'umma. Bayan wannan sai Allah ya kawo wani bawan Allah cikin almajiran shi, kuma wanda ya tsaya ƙyam akan tafarkin Imam, duk yadda aka juya shi ya ƙi bari wannan tafarkin, har ya zo ya samu shahada kwanan nan. Shi kuma ya shekara wajen kusan 40 yana ƙoƙarin shiryar da mutane, duk da akwai masu wanda su shugabanci ya dame su, kuma suna neman su kautar da hankalin mutane, suna neman su nuna musu wani abu daban ba shiryan da Imam ya kawo ba. Amma shi ya dage, duk lokacin da suka yi shirme, har ma sukan yi shirme su ce ai Sayyid Khamenei ma shi ma ra'ayin shi kenan. Mu ma nan an zo mana da wannan shirme, suna zuwa su ce Sayyid Khamenei ya ce kaza, ya ce yanzu kamar misali Sayyid Khamenei ya ce kada a yi tattaki. Ko ba an ce muku haka nan ba a nan? Ya ce kada a yi tattaki, ya ce a bi azzalumai ne, ya ce yanzu a shiga siyasa ne, ya ce mene. Na tuna, ikon Allah, wannan tafiyan da ne na ƙarshen nan, har akwai wasiƙan da na rubuta ma Sayyid. Na samu wani bawan Allah da ya kai min wasiƙa, ya kai hannu da hannu wajen wannan bawan Allah wanda shi ya gaji Sayyid, shi kuma ya ba Sayyid hannu da hannu. Na gaya mishi, na ce ga fitinan da wa'annan mutanen suke turo mana nan, masu wannan mugun ra'ayi. Na ce ga irin fitinannun da suke turo mana, suna ce mana kai ka ce mu haɗa kai da azzalumai. Na ce na san kuma ƙarya suke yi, ba kai kake cewa haka nan ba, amma na gaya maka ne don ko addu'a za ka yi mana, Allah ya mana magani. Ce kuma akwai fitinannu a cikin ƙasar nan, a can kenan, a can na rubuta, na ce na san akwai fitinannu a nan, su ne suke zuwa su yi ma fitinannu na nan wahayi, su ce kai ka ce mu je mu haɗa kai da azzalumai, kai ka ce kuma mu je mu shiga a dama da mu ne a cikin tsarin jahiliya. Na ce kuma na san ƙarya ne, ba kai ka ce ba, sai dai kawai ka san irin matsalolin da suke bamu, kuma kai mana addu'a. So ashe ma ba zan ma ƙara ganin shi ba. Of course ba na gan shi ba ne, wasiƙa na rubuta na tura, kuma na samu labarin ya ga wasiƙan, kuma har ya yi musu, ya ma akwai waɗanda na ambace su, kuma an ce ya musu faɗa. Kuma mun ga irin abin da suka yi ta yi bayan haka nan, suna ƙoƙarin su ce wai ashe wai da malam ya je ashe ya ga sai kaza ka irin dai suna ji, sun ji tsoro because an ce ya nuna musu bacin rai abin da suke yi. Tunda abin da suke ƙoƙarin su nuna ma mu da muke nan kenan, su ce wai ai ya Sayyid ma ya ce kaza, ya ce ma kada a yi tattaki, ya ce menene, ya ce yanzu a haɗa kai da azzalumai ne, ya ce addini ma ba zai ƙara tabbata a ko ina ba in banda a Iran. To kuma fitinannu ne na can su suke kawo irin wannan maganan nan, su suke ƙarfafa wannan. Kuma amma fitinannu in ba dai mutum ba fitinanne ba ne, kamar yadda na fara faɗi, da mutum zai ce maka yau malam Zakzaky ya ce yanzu azzalumai za a bi, sai ka ce ai shikenan, sai ka bi azzalumai tunda dai malam Zakzaky ya ce a bi azzalumai. Tambaya nake, sai mu bi dai in an ce malam Zakzaky yanzu ya ce azzalumai za mu bi, su ne shugabanninmu, sai mu bi su? To kaga it means cewa wato kai ma kan ranka ne. Abu me ya kamata ka ce in wani ya zo ya ce maka malam Zakzaky yanzu ya ce azzalumai za a bi? Ya kamata ka ce ƙarya ne, ka ce ƙarya ne, ba yadda za a iya ce haka ne. To mu abin da muka kasance, in sun ce mana Sayyid ya ce kaza, muna cewa ƙarya ne. A wasiƙan da na rubuta ma Sayyid ma, abin da na ce mishi kenan, na ce suna cewa, na ce kuma mun san ba kai ka ce ba, sai dai kawai ni na gaya maka don ka san halin da muke ciki, ka kuma yi mana addu'a. Kuma na yi farin ciki da na yi wannan, da na yi ta jin takaici yanzu tunda ba shi, ya riga ya yi shahada, zan ta jin takaici, bai san abin da mutanen nan suke haddasa mana ba. Kuma alhamdulillah saƙon ya je mishi, kuma lalle ya ɗauki mataki a kai, kuma mun ga natijan matakin da ya ɗauka.
Mun ga natija, amma ba yana nufin fa wayanda fitinannun za su bar fitina ba ne, ba wai za su bari ba. Ni kawai na damu da ya sani, akalla ko addu'a zai mana kawai shikenan, ya san halin da muke ciki. Kuma yanzu ma da Allah da ya samu shahada, kila ma zai ba manzo Allah labari cewa ga abin da suke mana, manzo Allah ma ya mana, manzo Allah kuma ya mana addu'a, Allah ya ɗaura mu akan miyagu. Insha Allah in abun wata rana in je kabarin Said ne ma zan gaya mishi haka nan, zan ce, "Said, kaka manta wai maganan nan da na gaya maka, ka gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi." Dan manzon Allah ya mana addu'a, Allah ya mana maganin fitinannu, Allah ya ƙara mana imani kuma ya ƙara yawaita masu imani a cikinmu da masu dagewa akan tafarki. So abin da ya sa na kawo wannan shine cewa halin da muka kasance kafin malam ya fara wannan kira shine cewa ba a yayin addini a duniya. Abin da muke ƙoƙarin cewa ko shine halin da duniyan nan yake kafin abin nan, kafin malam ya fara wannan kiran, shine duniya gaba ɗaya da kuma nan tare da nan inda muke, shine cewa ba ma a yayin addini. An zo lokacin da mutum yana jin kunyan ma ya ce shi musulmi ne. Dalili don da ka ce wani abu ka nuna wai kai musulunci, sai an hayayyake maka, an nuna maka da Allah wannan wani irin rashin wayewan kai ne. Me ya kawo maganar addini a nan? Ana maganan kaza, kai ka zo mana da maganan addini. Hatta sallah, na tuna a jami'a wanda ya damu da sallah, in sun sa lecture lokacin sallah ne, sai dai ka ce ma teacher din kana son ka fita, kana son ka je ka ɗan ko toilet haka ko wani abu, in ka damu ka je ka yi sallah ka dawo, shikenan. Amma ba ka ce wai za ka je kana faɗa wallahi kamar kawo wani mummunan abu, za ka ga yadda za a hayayyake maka. Haka ma in ka ce in mace ne in ta sa hijabi, lulluɓi ne ma lokacin, shikenan an yi ta mata shewa kenan, kamar tana tafiya tsirara, an yi ta mata ihu da sauransu. Ba a dai yayin addini a taƙaice dai kawai. A cikin irin wannan halin ne, ana cikin haka nan wasu da suka fara tunanin addini, kamar irin yadda muka ce muku, irin su bayan Allah daga Pakistan, irin su 'yan su Abul A'la Maududi, su daga Misra, su 'yan Ikhwanul Muslimin da sauransu, mutane irin su Abul A'la Maududi da su irin su Sayyid Qutb da sauransu, da wasu bayan Allah dai haka, da su Maryam Jamila, ana ta rubuce-rubuce. To wannan ya yi tasiri a kan mu ma da muke nan. Karance-karance irin wannan da sanin irin wannan ya sa kowa yana cewa gaskiya addini ya kamata ya dawo ya tafiyar da rayuwarmu. Kuma musamman mu nan da ya zama cewa gashi an taɓa ma gwagwarmaya na addini, aka tabbatar da addini, addini ya zama shi ke tafiyar da al'umma. An fara cewa lalle mu ma nan ya kamata mu koma ne ya zama wannan addinin da ya tafiyar da rayuwa mutane lokacin Shehu Usman Dan Fodiyo shi zai dawo ya tafiyar da rayuwar mu. Amma lokacin ba ana yayin addini. To ana cikin haka nan akwai masu tunani daban-daban. Wasu suna gani abin da ya kamata, an riga an yi nisa, a shiga tsarin ne. Kamar misali, muna san propaganda da aka yi ta mana yana cikin abin da ya sa mu ma muka so mu kure malejin boko ɗin. Za mu yi bokon sosai, mu samu degrees da yawa, sannan mu shiga mu zama manyan mutane, sannan wata rana in aka samu ko ina sister wacce ita ce a can, brother wane shi ne ke kula da kaza, sai mu fito mu ce to yau musulunci za a yi. Wannan shi ne tunanin mu a lokacin. Mun ɗauka shi ne daidai don abin da manyan brother suke ta gaya mana kenan. To ana cikin wannan shine malam aka fara wannan harka ɗin a ɓoye. Har malam ya fara ce mana gaskiya ba abin da ya kamata a yi ba kenan. Ba shiga za mu yi mu gyara ba. Har ya sha ba mu misali cewa kamar a ce gida ne yana da matsala, kamar gini ne haka yana zuba, yana da matsala, bangayen suna tsatsagewa, sai ka zo ka samu fenti ka sa, to in aka ƙara ruwa ba zai zuba ba? Kuma da ma aka yi bincike sai aka gano ashe asalin abin da ya faru ginin nan tun foundation ne akwai matsala. Sai ko kana ka ce to shikenan yadda za a yi, in an ce tun foundation nan za a gyara akwai matsala, za a ci kuɗi da yawa. Yanzu fa sai an rusa gaba ɗaya kenan. Don haka a zo a shafa fenti, a manna ado a nan, a manna ado, wannan ba zai yi maganin matsalan ba. Abin da ya kamata shine a rusa wannan ginin, Idan akan juji aka yi da toka, a kwashe, a sa duwatsu, a sa abubuwan da zai sa ginin ya yi ƙarfi, sannan a zo a yi ginin, to shine zai sa ginin ya yi kyau. Amma sai wasu wanda suke tare, wanda su ne manyan 'yan uwa a lokacin, brothers na MSS, sai suna cewa gaskiya ba abin da ya kamata a yi ba kenan. To ana cikin wannan sai Allah ya ba Imam nasara a Iran. Sai ya zama cewa har ma malam ya je cikin waɗanda suka je abin nan tunawa da wato nasarar shekara ɗaya na nasarar wannan revolution ɗin. Sai malam ya tafi, ya je ga yadda abin yake, ya ji kuma shi abin da yake cewa abin da za a yi kenan shine abin da Imam ya yi. Ya dawo ya ba mu, ya bi ko ina a ƙasar nan, ko ina da arewacin da ma kudu, musamman makarantu manya-manyan irin su university, ya yi lakcoci, yana ta bayanin revolution ɗin, abin da ya gani da kuma mu ma abin da ya kamata mu yi a nan. To wannan ya yi tasiri sosai, ya ƙarfafa mana gwiwa cewa abin da wasu suke cewa ba zai yiwu a nan ba, to shine gashi ya yiwu. Ashe kenan mu ma in muka bi wannan tafarki irin na manzon Allah sallallahu alaihi, irin wanda shi ma Shehu Usman Dan Fodiyo ya bi, irin wanda shine Imam Khomeini ma ya bi, ashe kenan za mu samu nasara. Wannan ya ƙarfafa mana gwiwa ne, sai ya zama wato daga nan aka fara har aka zo lokacin nan da muke ciki, wanda yanzu har mutum yana alfahari ya ce shi musulmi ne. A yanzu akwai wanda ke jin kunya ya ce shi musulmi ne? Amma lokacin wallahi abun kunya ne ka ce kai musulmi ne, kana jin kunya. Just imagine fa, a ce za ka yi sallah, amma sai dai ka ce za ka je toilet don kada a gano, sai ka ɓuya ka yi sallah don kada su gane cewa kai sallah kake yi. In kuma ba an je wajen taro ne ana shan giya, in an ce ga giya, ka ce a'a, kai likita ya hana ka sha. Ba za ka iya cewa Allah ne ya hana ka sha ba don kana jin kunya. Kun gani? Amma yanzu kun gani an zo lokacin da gashi abin nan, hatta yan gayu yanzu suna sa hijabi don a gansu da mutunci. Mu ko lokacin ka sa lulluɓi kawai ma, a lokacin a cikin jami'an ABU ɗin nan, kai, idan na tafiya ni kaɗai a Kongo campus ɗin nan, sai in ji kamar ƙasa ya tsage in shiga. Tun daga hostel in ka fito, an yi ta ce maka an ta fito kenan. Ana Ayatullah, jam'iyyar matan Arewa, Ayatullah, ƙanƙamau. Kun gane? Sai ka ji kaman ka nutse a cikin ƙasa, kaman ka yi laifi. Amma fa ga masu zanzaro fa, masu sa wannan duk cinyoyinsu a waje, su ba matsala, kai ne matsala ɗin. Amma kun ga yanzu ba haka ba, har 'yan gayu yanzu, har wanda ba musulmi ba, za ki ga suna sa hijabi don a gansu da mutunci. To kun ga Allah faɗi ne ga halin da muke ciki a lokacin, abin da wahala, da wahala ma ka ce kai ɗan uwa ne, ko kuma ki ce ke ƴar uwa ce, ke mace. Amma yanzu ma, of course akwai wahala yanzu. Menene wahalan? Shine za a kawo mana hari, ko? Yadda muke nan yanzu ana iya kawo mana hari, ana iya zuwa yanzu kawai mu zama an buɗe wuta, an karkashe mutane. Ba haka ake mana ba? Ana zuwa a fita, abin ta nakan gani a wasu wurare sai ka ga mutane hululu, ana wannan abin da ke faruwa na Palestine ɗin nan, mutane hululu su fita suna muzahara a wasu ƙasashe, mu kuma ba damar mu, muna fita sai a buɗe mana wuta. Kuma a haka ɗin 'yan uwa kuma suke fita, ko ba haka nan ba ne? To kaga in ka kwatanta da wannan sai ka ga gaskiya wayanda suka fita a nan ba ƙaramin jihadi suke yi ba. Shi yasa ma za ka ga nan ba da yawa ne za a iya fitan ba. Ɗan ƙalilan ne za su yarda abun nan su fita ɗin a buɗe musu wuta. Kuma dai abun shi ne kuma hanyar nasara kenan. Ba wata hanyar nasara in ba wannan ba. Kuma idan mutum ya dage a tafarkin Allah, to sai Allah ya ba shi dakewa a zuciyar shi. Sai ka yi ta mamaki ya aka yi ka iya dakewa. In da za ka kalla daga nesa za ka ga kai ya za a yi ka iya dakewa haka. Amma in ka shiga ciki ka mai da al'amarinka a wajen Allah, sai Allah ya taimake ka. So a taƙaice abin da nake ƙoƙarin faɗi, kun ga irin halin da aka kasance a lokacin da kuma yanzu halin da ake ciki. Ka ga yanzu in haka nan ne, duk wanda ya ce shi ɗan uwa ne ya amsa kiran nan, ko kuma ‘yar uwa ce, yes, na sani A lokacin da aka fara, ba shakka ana fara fitowa da wannan kira ɗin bayan wannan muzaharan Islam Only da aka kai, kafin ma a zo a yi wannan muzahara ɗin, ko kuma in ce immediately bayan an yi wannan muzahara, aka fara samun matsaloli, aka fara azabtar da mutane, kama su, a dake su, a sa su a kurkuku. Tun lokacin, tun 1980 abin ya fara. Kun ga 80 aka fito da abin a sarari, to tun lokacin aka fara samun wannan matsala. Har aka zo yanzu da ya zama buɗe mana wuta ma ake yi. Yanzu ba su da aiki ma sai buɗe mana wuta. Musamman ban san nan ba, nan Bauchi, mu kuma nan an taɓa muku haka nan, amma dai akalla yanzu a Abuja suna sun ma a kowane unguwa ma sun sa, akwai ma waɗanda an sa su standby ne kawai, suna jiran yan uwa su fito ne a buɗe musu wuta. Kun lura da wannan? To tun da wato tun wannan lokacin aka zo wannan gaba ɗin, to yanzu me ya kamata mu yi, mu da muke wannan harka ɗin? Kun ga can lokacin ya ma fi wuya. Of course yanzu ya fi wuya, dalili wuyan da yanzu ya fi shine za a kashe ka, amma dama kai baka san za a iya kashe ka ba. Ai tun farko ba a ɓoye mana ba, ko ba a ɓoye mana ba, an ce dama haka hanyar Allah take. Kuma yanzu na Allah, Iran yanzu shekara 47 da yin revolution, an ƙyale su? Ba a ƙyale su ba. Ko dai kwanan nan an karkashe mutane, kuma har yanzu ba fa waya shi kenan ba. Ko wannan ceasefire da suka ce ba wai shi kenan ba. Kun ga jiya mun ji maganan da Dr. Nasiru Tsafe yake ba mu labari, yadda ya ce yanzu ko su abin sun koyi darasi, wasu daga cikin 'yan uwa matan masu ɗan kila sun koyi, an cusa musu wani shirmen ra'ayi, suna tunanin cewa ba za su bayar da ransu ba, suna tsare jininsu. Yanzu wannan ya ƙarfafa musu, suna ganin har wanda da sun fara gayu a can, har yan gayu kila kuna ganin su a hoto ma, wanda sun fara gayu suna ganin cewa kansu ya waye, yanzu ba addini za a yi ba. To yanzu wannan abin da ya faru sun ya sa sun fito sun ce yanzu ga su nan, in ma kashe kisa ne a zo a kashe su. To kai da kace kai kuma da ma kana kin ma sister ce, kina sa hijabi, in brother ne kana kula, kila ma har irin su tahajjud da menene kana yi, da wanda ma shi da kila ma ya riga ya zama dan gayu kawai, yana ganin cewa an takura musu ne menene, yanzu ya farka ya dawo, kai ne ya kamata ka yi? Ya kamata kai ka ƙara ƙaimi ne, ko ba haka nan ba? Ko har ma jiya yake cewa su har su suna jin kunya, waɗanda wasu cikin su suke da irin wannan ra'ayin suna jin kunyan cewa just imagine yanzu dubi irin tunanin mu da yanzu, ku dubi yanzu, dubi irin waɗannan da da in ka gan su ma kana ganin wasu ma har ko da gashi suke yi matan, amma kuma yanzu sun fito sun ce su wanda akan addini ne sun yarda a kashe su. To kaga kan ne ya kamata ka yi? Kuma hanyar kenan, kun lura ai ba wata hanya in ba wannan ba. So a taƙaice mu wannan kira da malam ya mana, ya kira mu ne don wannan dalilin da Allah ta'ala ya kawo mu a duniya don mu zo mu yi. Mashi shi ne mene? Mu miƙa al'amarinmu, mu tankwara son ranmu ya bi abin da Allah ta'ala ke so. Ya zama abin da Allah ya ce a yi shi za mu yi, wanda ya ce a bari shi za mu bari. Don ba wanda zai shiga aljanna sai wanda ya ci wannan jarabawa. Kun san dalili? Kun ga a cikin maganar da na faɗa daga farko cewa cikin goyon da Allah ke ma 'yan aljanna, banda zai ba su kyakkyawan wurare inda za su rayu a ciki, sannan zai mallaka musu abin nan. To kun san akwai kyautan kun faya kun, kuma zai ba su kyautan kun faya kun bai da dawwama da zai ba su, wanda duk abin da suke so ya faru zai faru. To Allah ba zai ba fajirin bawa wanda ke bin son ran shi ko yana bin son ran azzalumai kyautan kun faya kun ba. Don idan ya ba shi kyautan kun faya kun, me zai yi? A duniyar nan shi ne ubangijin kanshi ko yana bin wasu ba Allah ba. Idan ya ba shi kun faya kun a can me zai yi? Zai yi burin wani mugun abu ya faru, ko ba haka ba? Kila ya ce yanzu yana son duk wanda ke aljanna duk su zama kadangaru kawai, shi kaɗai zai rayu a ciki. Kun lura? Kun san Allah zai ba yanzu kamar yadda Allah ta'ala ke cewa ya yafe ma manzon Allah da zunubin da zai yi, da wanda ya yi, da wanda zai yi, da wanda ma bai yi ba. Ko Allah ta'ala ya riga sun da ma zai yi zunubin ba ne. Ba wai dama ya Allah ya san sai a zai ta zunubi ne, to ai Allah ya yafe ni.
Yanzu cikin ma'asumai wa kaga yana ai saba ma Allah? Ka gani? Amma Allah ya ce ya yafe musu, su ma'asumai ne ma. Don ya san dama shi ya san su, shi ya halicce su, ya san ba za su taɓa zuwa ga abin da ya hana ba. Za su tan wato sun riga ma sun sallama wa Allah, shi yasa ma ya ba su wannan matsayin. Kun lura? So in Allah ya baka, ya saka ka aljanna, ya baka kun fa yakun, duk wanda ya shiga aljanna zai samu kun fa yakun. In ya baka kun fa yakun, ka je ka ce wani mugun abu ya faru a can ciki fa, ya kuma riga ya maka alƙawarin kun fa yakun. Da haka dole a duniyar nan sai ka zama mai tankwara son ranka ya bi abin da Allah ya ce. Kuma shi ne jarabawan da aka kawo mu yi. Don haka wannan kira ɗin, malam ya kira mu ne don mu zo mu cika wannan alkawarin wanda domin shi aka kawo mu duniyan nan. Shi ne na biyayya ga Allah da sallama al'amarin mu zuwa ga Allah da kuma yin haka nan bisa ga samfurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Kuma a wajen yin haka nan akwai jarabawa da zai zo mana, jarabawoyi. In ka ci wannan sai wani ya zo, idan ka ci wannan ko to wanda zai zo a baya ya fi wannan. Nan gaba kuna ganin kamar waƙen Buhari babban waƙe ne ko? To nan gaba abin da zai zo ya ma fi wannan. Wanda zai biyo bayan wannan ya ma fi wannan. Mu tun farko malam ya gaya mana. Tun farkon wannan harkan, tun lokacin ma muna fama da matsala ne na brothers. Ban san ko har yanzu ana samun irin wannan matsala ba. Mu a lokacin da yake irin orientation da aka yi ma mutane, irin tarbiyya da aka yi ma mutane, su suna ganin mace ba a bakin komai take ba. Ita kawai kayan gida ne, wato kamar baiwa take, bai ma kamata ta yi addini ba. Shi yasa ma lokacin da malam ya nuna yana kiran mu maza da mata cewa wannan addini ba fa zai kafu ba, dole sai da gudunmawar maza da mata. Ba zai yiwu a ce maza ne kawai ba ko mata ne kawai ba, dole sai duk an haɗa hannu sannan ne al'umma zai kafu. Don haka tun farko malam ya nuna mana cewa lalle addini da mata za a yi. Mu lokacin da aka tashi ba ruwan mace da addini, yana cikin zargin da aka yi ta ma malam. Kuma in kun karanta tarihi, yana cikin zargin da aka yi ma Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ya kara mishi yarda, cewa yana haɗa maza da mata, wai yana cakuɗa su, kuma ba gaskiya ba ne, ba cakuɗa su yake ba. So abin da ya dame su, don me mace ce wani addini ne? A lokacin da malam ke kira sai a ce wani addini ne har da mata, to mun ji ya ce addini a dawo, to me ya kawo mata a cikin al'amarin nasu? To sun ga yana cikin abin da suke suka a kai. To me yasa ba a zuwa yi tare da mata? To na tuna a lokacin da yake akwai ƴan uwa maza da muke tare da su, suna da wannan orientation tun a gidansu, ita mace bai kamata ma ta zo ana addini da ita. To kun san waƙen Sokoto na farko da ya faru, wanda daga shi ne aka sa aka yanke ma malam shekara 4 a kurkukun Enugu. To muna cikin wannan waƙi'a. Kun san yadda Sokoto yake ga matsanancin zafi, ga matsanancin ƙuda, ga sauro kuma. Kun lura da kwakwan ɗina? A cikin wannan halin ko mu sisters ba mu da yawa, mu a kan mu abin ya faru, a makarantar da abin ya faru. Sai muna gani inda ce za mu wuce Zaria ne ko mu wuce garuruwan mu, shikenan mu lafiyar mu kalau. Muna ganin bai kamata ba, tunda a kan mu abin a kan mu ne a wannan FGC abin ya faru. Sai muka ga bai kamata ƴan uwa ana ta fita ana muzaharori, ba mu da yawa, ƴan kalilan. Sai mu kuma mu koma mu je mu samu lafiya, ga malam yana tsare a hannun shi, mu kuma ga don haka duk komai da ake yi tare da mu ake yi. Amma ka san ko a wannan halin sai da suka yi ta mana sharace sharace. So lokacin abin da ya dame mu kenan. Abin da na so in faɗa a nan shine cewa na tuna lokacin da abubuwa suka ishe ni, wani zuwa da aka yi da malam kotu, sai na je ma zan gaya ma malam cewa ga abin da brothers ɗin nan suke mana. Kun gane, cikin abin da suke mana ko har da abin da ya shafi mutuncin mu. Kamar misali, akwai wani brother ma tuntuni dama, yanzu ba ma shi a cikin harka ɗin, da ya ce wai sai ka ga mace ta kwanta haka, me take nufi? To in ma har ma muka ce mu da Allah ne iskanci ma muke nufi cikin ku za mu zo mu iskanci. Mu ga mun fito daga inda iskancin ma ake yayi, daga jami'an Ahmadu Bello, inda iskanci ma ake yayi. Idan ma muka yi mutu shi ne ma ake muka zama abun amma ga masu tafiya da cinyoyi da masu zanzaro ba a damuwa da su. Su ne ma abun nan a rungume su, a tafa da su a abun nan. Mu ne kawai mu ne ware. In ma iskanci ne a cikin ku za mu zo mu iskanci, amma irin wannan magana sai da kun san idan Ko da namiji ne ko, amma na mace ya fi tsanani. Mace mai mutunci, babban abin da za ka yi shine ka tabi wannan mutuncin nashi, ka nuna cewa kamar shi ba shi da mutunci. To abin ya fi zafi. Namiji ma in yana da mutunci ba zai so a yi mishi, amma a wajen mace ya ma fi tsanani. To amma har aka samu cikin brothers masu irin wannan magana ɗin. To wannan ko da abin ya ishe mu, to da aka zo da malam court, sai na je na samu malam, na ce ina ƙoƙarin gaya mishi ma cewa ga ko abin da wa'annan brothers ɗin suke mana, don haka ni ina tunanin muna son mu tafi, mu ba mu son mu tafi, mun ga yana tsare, kuma akan mu abin ya faru, ana ta fitowa a yi muzaharori, mu kuma mu zo mu tafi kamar mun gudu kenan. To amma kuma ga abin da wa'annan brothers ɗin ke mana. To na je in faɗa, sai wani brother sai ya zo ce it's non issue, wai abin da zan gaya ma malam is non issue, wai kada malam ya saurare ni, it's non issue. Sai na ce non issue? Sai ya ce yes, it's non issue. Sai na fashe da kuka, sai na kasa ma gaya mishi. Sai ya ce, wani ka tafi ka bari ka gaya min abin da za ka gaya min. Sai na ce ma malam da ya tafi din, sai na ce ni ba zan iya faɗin komai ba kawai. Ni yanzu kawai abin da nake son sani shine bai'a da na yi maka, idan yanzu na tafi na daina harka da waɗannan brothers, yana nufin na saba wannan bai'a din kenan? Ya ce eh, abin da yake nufi kenan, tunda idan kika koma ke kaɗai shaiɗan zai bi ki, don haka daurewa za ki yi ki ci gaba da wannan harka ɗin. To a lokacin har ya ce mun idan ko da za a kafa gidan talabishin ko gidan rediyo a duniya, gidan rediyon nan a ce Zina Radio Station, ba abin da ake faɗi, daga a ce Zina kin yi kaza mara kyau, sai a ce kaza mai kyau ba ki yi ba, to kar ki bari, wannan ita ce hanya na zuwa tsira, kada ki bar wannan. So ban ma gaya mishi abubuwan da kuke gaya mana ba, don shi wannan brother ya riga ya tunzura ni, ya sa ban ma iya gaya ma malam cewa ga abin da wa'annan brothers ɗin suke mana ba. Sai ya ce amma ya fahimci cewa lalle yana nufin suna cutar da mu. Ya ce dagewa za ku yi. Ya ce kuma dama cutan cikin gida ya fi na waje. Yanzu ke fakan da yawa za ku iya daure ma na waje, amma na ciki ya fi na waje. Kuma kada ku ɗauka za to a lokacin abin da ne so in gaya muku, ba daɗe ba muka samu, bayan an tsare su malam, muka samu ƙarin sisters. Lokacin ba mu da yawa, muka samu ƙarin sisters. Sai ina rubuta ma malam, ina ba malam labari, alhamdulillah mun ƙaru, mun samu ƙarin sisters. Akwai na gaya mishi sunayen sisters ɗin, gashi muna program kaza, muna program kaza, amma brothers suna nan suna damu mu. Na gaya mishi, sai malam ya ce min to, ya ce daurewa za ku yi. Ni na tuna na ajiye wannan wasiƙan har waƙiyan nan ina da wannan wasiƙa ɗin. Malam ya ce daurewa za ku yi, wannan hanyar dama haka nan take, akwai wahala, za ku daure ne. Idan wannan jarabawan ya yi, in kun ci sai Allah ya kawo wani. Da turanci ya rubuta ni, da turanci, of course da turanci muke rubutu lokacin, da turanci na rubuta, shi ma da turanci ya bani amsa. Ya ce bayan wannan, ya ce jarabawa sun yi ta zuwa kenan, idan wannan jarabawan ya zo, in wani ya zo sai kun ce wancan wasan yara ne. Ya ce harder and harder and harder and hardest and then victory. Ya ce wato jarabawa zai zo kullum, wanda ya zo zai fi na da tsanani, kuma sai wannan ya sake fin na tsanani, sai ya sake fin, har sai an samu mafi tsanani sannan a samu nasara. Kaga tun a lokacin, kun ga tun 1981 kenan. Don haka malam ya ce mana dama jarabawa za mu yi ta gani, wanda zai zo zai fi na da. Don haka in wani jarabawa ya zo nakan ce to wanda ke zuwa Allah ka sa mu ci. Don idan in cewa in ka ci wannan za ka ci na gaba, ba yana nufin haka ba ne. In ka ci wannan ba, wani na iya zuwa kuma ka faɗi. So abin da ya kamata shine kai ta roƙon Allah sabati, amma sabati ba da fatan baki ba, har da aiki. Wanda zai sa wato kai ta akwai abu, ai Allah ya gaya mana ya za mu yi mu samu sabati, ko bai gaya mana ba? Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Don haka menene za ka dage, ka dage, ka dage, wato kai ƙure maleji wajen dagewa, ka yi iyakan iyawanka, kaka zama ko kaki zama mai cika wuri da hijabi ko da jallabiyoyi. Ka zama kowannen mu ya ga wani irin baiwa Allah ya yi mishi.
Kuma yaya zai yi shi ya yi wani abin da za a samu ci gaba? Kun ga da dukanmu nan ma'aikata ne, wallahi da an samu canji a wannan al'umma. Yadda muke ɗin nan ko iyakanmu nan, kun dai san iyakanmu nan, ba mu ne duka 'yan uwa a ƙasar nan ba. Amma iyakanmu nan, mu da muke nan da 'yan uwa da ke waje, da a ce kowannen mu zai ƙure maleji ya ga inda ƙarfin shi ya ƙare wajen ƙoƙarin aiwatar da wannan addini ɗin da kuma isar da saƙon, da yanzu mun ga canji ba ƙanƙani ba. Abin da ke faruwa shine muna cika wuri ne da jallabiyoyi da kuma hijabobinmu. Idan aka yi magana sai mu tashi mu kakkaɓe kunne mu yi abin da muka ga dama. Abin da ke faruwa da mu kenan, wai ya billah. To kuma ana cikin haka mutuwa na ta mana ɗauke ɗaiɗai. Ko ba ka yi shahada ba za ka mutu. To kuma abin da ya kamata ka damu, menene nasarar mu? Kun san na sha faɗin wannan, menene babban nasarar ka kai? Shine ka koma ga Allah kana yardajje. Allah ya yarda da kai, shine babban nasarar ka. Ba wai babban nasarar ka wai shine ka ga addini ya tabbata ba, don in kana karanta Alkur'ani za ka ga Allah na faɗi me ya kamata mu yi, mu dage ne. Akwai wasu ayoyi da na ɗan rubuta wajen ko zan faɗa, amma na ga lokaci na tafiya, amma na san kowannen mu in dai kai ɗan uwa ne ya kamata a ce a wata kana sauke Alkur'ani aƙalla. Kuma in kana saukewa ka riƙa ƙoƙarin kana fahimtar me ake cewa. Za ka ga a ciki ko ina Allah na ce mana me ya hau kanmu mu bi Allah. Shi kuma me ya hau kan shi ya tabbatar da addinin shi. Mu ba mu ne masu tabbatar da addini ba. Menene nasarar mu? Mu koma ga Allah, muna biye, muna garan akan abin da Allah ya ce mu yi. Kun ga menene Sayyid ya ce? Sayyid Khamenei, Allah ya ƙara mishi yarda. Me ya ce? Ya ce inna rabbi ma'i sayahdi. Ya ce Allah na tare da ni zai shirye da. A lokacin shi ma Sayyid bai san me zai faru ba. Shi dai ya sadaukar, ya ce shi ne zan yi abin da Allah ya ce in tsaya daram akan tafarki. Abin da Allah ya ga dama ya yi, to yanzu Allah ya ga daman shahada ne, sai Allah ya bashi shahada. Kun gani? Kuma yanzu shahadan shi kun ga abin da ya haifar ko? Kun ga yadda duniya ya farkar da duniya? Kai, abin da ban mamaki wannan al'amari. Kai, mun ji zafin tafiyar Sayyid. Mun ji zafin tafi. Ni dai na samu babban matsala a rayuwana. Babban matsala shine tafiyan Imam Khomeini. Kuma yana cikin dalilan da nakan gaya ma wasu in na ce da Allah ku roƙan mun in samu shahada. In suka ce ha ki zo kai ki tafi ki zo, ni ce da Allah ba. Ni ce sa ni kuma mutum ya ce Allah ya ƙara ni ne wani addu'a ne na ji kuna yi ɗin nan. Na ji ko na ji wasu suna cewa wai sai su ce ne ni bayan fitowa ne daga prison na ji suna yi irin wannan addu'a ne. Wai ko menene? Yawwa, nisan kwana nake ji suna cewa. Na kan ji suna cewa nisan kwana, in ce ni mutum ya ce min nisan kwana, in kin taɓa ko ka taɓa rubuta min nisan kwana za ka ji ban ce amin ba. Ni ba na cewa amin. Dalili, ina jin tsoro. Dalili na farko, ina jin tsoro ma me zai faru da ni. Sannan ina jin tsoron kada irin bala'in da na gani da tafiyar Imam Khomeini, na rasa wannan babban bawan Allah a lokacin mu, kada in sake gani. Dan ni ko na sha gaya ma mutane, ni ba wanda nake so a duniyar nan kamar mahaifiyata. Ina matukan son ta, na shaƙu da ita. Kuma lokacin da na fahimci harkar nan sai ya zama ta bani goyon baya. Ta ita ce sanyin zuciya na. Sai Allah ya ɗauki ranta. Allah ya ɗauki ranta ina da cikin Muhammad, kuma mun yi aure da malam kenan ce wata ko 9 ne mama na ta rasu. Malam kuma yana tsare, ga cikin Muhammad, ina yarinya. Shikenan na ji zafin tafiyanta, amma lokacin da Imam ya rasu na fi jin zafin tafiyan Imam fiye da yadda na ji zafin tafiyan mama. Ni ko a duniya na da nakan yi tunanin waya zan yi rayuwa a duniyar nan ba mama na yadda nake son ta. Amma da Imam ya tafi, kai, na ji zafin tafiyan Imam. Kuma har yanzu in ina magana zan ji kamar yanzu ne Imam ya tafi, ina jin zafi kamar yanzu ya tafi. Na tuna lokacin da muka je bayan fitowar nan da aka je, mun je batun lafiyar nan, muka je abin nan gidan Imam inda Imam ya rayu lokacin da yake duniyan nan. Muka je inda a nan ƙarshen ganina da Imam a rai da rai a duniyan nan. Muna zaune aka nuna mana kin ɗin ga Imam yadda muna zaune za mu ga ya shigo yana haka yana haka ɗin.
Kai, na yi kuka, na yi kuka, kamar a lokacin Imam ya tafi. So ba na son ga sai ya tafi, sai ya kama na iya tafi ko malam ina duniyan nan. Shi yasa ba na son mutum ya ce mu wani nisan kwana. Wani irin nisan kwana? Ko ba ku lura ba? Amma duk da haka nan, of course, ina jin zafin yanzu sai yadda ya tafi. Ina jin baƙin ciki, musamman lokacin da aka kai harin nan da ba mu san cewa an kashe shi ba. Aka yi ta ce mana an fita da Said, Said ba shi a wajen. Sai cikin dare kawai muka ji ashe wai Said ya tafi. Abin takaici. Amma dai to, wata bai da kyau dama Allah ya ba shi dai, Allah ya ci sa'a, mu dai mu ne abin tausayi. Amma kun ga irin natijan da jinin shi ya kawo. Sai ya zama cewa ya farkar da al'umma sosai. Amma kin ga yanzu mu har mu bar duniya ba za mu daina jin zafin cewa sai ya tafi, mu ya bar mu a duniyan nan ba. Ko ba haka nan ba? Amma kuma duk da haka nan ya kawo natija. Kuma lallai sai yakan ce haka ne cewa ya ce Allah na tare da ni, kuma shi zai shirye da ni, shi ya san me ya kamata in yi. Don haka kawai sai ya mai da al'amarin shi a waje, ya ci gaba da harkokin shi, har suka zo suka same shi, suka yi abin da kuma ya san cewa suna nufin za su kashe shi, kuma ya sadaukar da ran shi. Ina masu cewa mu tsare jini? Kafi Said sanin ya kamata ya tsare jini? Sannan kuma shi Said, shi rayuwar shi a cikin mu, rayuwar shi sai a cikin mu, yanzu ana buƙatar a gaya maka muhimmancin rayuwar Said a cikin mu? Ba a buƙatar a gaya maka. Kai kanka ka san rayuwar shi yana da muhimmanci mu a wajen mu. Don ta wajen shi, tunda shi ya tsaya tafarkin Imam, ya ƙi ya tashi a tafarkin Imam. Ba ƙaramin hasara aka yi ba. Amma Allah kuma, inda Allah ya sanya mana rai shine da ya zama cewa jinin shi ya farkar da al'umman duniya, ba al'umman Iran kawai ba, ya farkar da al'umman duniya. Hatta in ku ba za ku gane ba, wanda ƴan uwa da suka je Iran suka ga yadda ƴan al'umman suka ɗan fara, sun fara dai sanyi sanyi da abubuwa dai haka, sun fara dan kamar dai taɓarɓarewa. To zai in ya ga yanzu farfaɗowar da suka yi, idan mutum ya rayu lokacin revolution, lokacin 79 ɗin nan, 80 menene, don ni na je 82 ne, 82 to 84 ina Iran. In ka ga irin wannan kumajin, to shine yanzu ya dawo. Kumajin cewa kowa kawai, duk wanda ka gani a hanya ɗan gwagwarmaya ne kawai. Wato ba wai wasu ne ƴan gwagwarmaya da ko kwanakin baya da muka tafi, wasu ne ƴan gwagwarmaya, wasu ba ƴan gwagwarmaya. Wani ma zai fito ka ga yana cewa wayannan malaman sun dame mu, sun yi kaza kaza, sun hana mu walawa. Yanzu ko sai duk suka fito suka ce su ma ƴan abin nan ne, ga su nan a shirye suke da su ba da ransu. To kuma ba su kaɗai ba, kun ga duniyar nan, kun ga ma Najeriya da muke ciki, wannan so called Nigeria in inverted comma da muke ciki, kun ga yadda abin ya farkar da mutane, hatta wanda ba musulmi ba, abin ya farkar da su. Sun ga cewa wasu suna cewa a wannan shine hanya, shine hanyar izza. Wato bai zama cewa kai kai izza, kai ne bawan Allah, ba bawan wani ba. Ko ba haka nan ba? Shine izza ai. In ya zama kai bawan wani ne, ai ko kai wulaƙantacce ne. Kai in ka tsaya kai bawan Allah, shine abun farin ciki, abun alfahari. Don haka wannan shine kira ɗin, yana da wahala, akwai jarabawoyi, kuma daurewa za mu yi, kuma aiki za mu yi tukuru. Kun gani, aiki fa za mu yi tukuru, ba wai ƙanƙani ba. Kada mu ɗauka cewa wai cikin sauƙi shi ne kawai nasara zai zo mana. Kuma akwai abubuwan da ya kamata mu ɗauki darasi, kamar maganganun da su wayannan bayan Allah suka ji jiya da dare, da ma wayanda suka yi magana da safe. Ba ni nan da yamma, da haka ban san me aka yi ba, amma dai aƙalla bayanan da suka yi, za ka ga cewa akwai abubuwan darussa a gare mu wanda ya kamata mu ɗauka. Kamar misali, batun sadaukarwa ɗin nan, mu miƙa al'amarin mu zuwa wajen Allah, ya zama mu bi abin da mu bi tafarkin Allah, sannan mu dogara ga Allah, sannan mu sadaukar. Sadaukar wannan da rayukanmu da dukiyoyinmu. Don abin da Allah ta'ala ke cewa kenan, ya ce su mummunai su ne waɗanda suka yi imani da Allah da manzon Allah, kuma suna jihadi da abin nan, rayukansu da kuma dukiyoyinsu. Ba zai yi ka yi jihadi kawai da ranka ba, ba ka yi da dukiyarka ba. Ko zai yi? Dole ka yi da duka biyu. Kuma kamar yanzu ko wannan taron ba a nan muka so mu yi shi ba. Da an ce mana ba matsala, Da muka ce to mu fa ba mu son fa mu zo mu samu matsalan da muka samu a Kano, don Kano ya ba mu mamaki da raunin 'yan uwa a Kano ɗin da kuma abu na makircin azzalumai, da raunin 'yan uwa da makircin azzalumai. Sun ce a tashi, an tashi, kamar su suka samu aiki, su suka tara mu. A tashi dai, a tashi, a ci gaba, a ci gaba. To ma su suka samu, kaga ba su suka samu ba. To muka ce mu fa ba mu son mu zo mu samu irin wannan matsalar. Sai aka ce a nan Bauchi ba haka nan bane, ana da kyakkyawan alaƙa da mu. Ne ce kaka ruɗu da wannan. Haka ka karɓi wurare dab da lokacin, sai kuma suka tsiro da abu, suka tsiro da abubuwa da a je a nemi izini ne, a faɗi su wane ne za su yi magana, me za su ce. To dama azzalumi zai yarda ka ce wai ka zo rusa shi? Ai ba zai yarda ka ce wai ka wannan abin da nake yi ƙarshen shi zan rusa ka ne, ko ba haka ba? To mu kuma abin da muke yi kenan, abin da muke yi mu za mu rusa duk tsarin kafirci ne mu tabbatar da na Allah, ko ba haka ba? Don haka abin da ya kamace mu, abin da ya sa ma zan kawo wannan darasin shine ya zama yanzu 'yan uwa duk inda muke zama muna da muhallin mu, kuma muhallin mu ya zama cewa mun gyara. Ina fatan next time in aka zo nan wajen zai fi haka. Kun lura, ya zama ba ma sai mun je muna karɓan wasu abubuwa ba, ya zama a'a, akwai kamar hall ne haka, ina buɗaɗɗen hall ne wanda in ana buƙata ana iya buɗewa, in ana buƙata ana iya rufewa. Akwai irin shi, ana yin irin shi. Sai ya zama ana son open air ne, za a yi open air, kuma a samu inda ma ya fi nan girma. Ga filaye nan muna wucewa muna gani. Sannan kuma a da ƙarfi. Kuma kun ga ko yanzu ma abin da muke samun matsala, muna samun abin da ake samun matsala a Abuja kenan. Duk inda aka karɓa sai su je su ce ma masu wajen cewa in ba za su zo su gaya mana ba, ba 'yan uwa ke gaya ma, sai su gaya ma masu wajen, in kuka bari aka yi taro za mu zo mu rusa muku wajen. To ka ga menene maganin wannan? A ce muna da namu. In muna da namu sai ba mu ce ba za su iya rusawa ba, tunda dama maɓarnata ne, birori ne. Ba mu ce ba za su iya rusawa ba, amma aƙalla sai su zo su rusa ɗin, tunda namu ne, ko ba haka ba? Namu ne, ba za a je a ce ma wasu. To abin da kan faru, masu wajen sai su zo suna ta roƙo, don Allah kun ga muna da kyakkyawan fahimta da ku, don Allah kar ku bari a zo a rusa mana. Sai wasu su ce to a ji tausayin masu wajen ne, ga wajen wayannan azzalumai, shikenan sai su yamutsa mana taro. Kun lura? To amma idan ya zama muna da namu fa, kaga sai dai su zo su ce ko mu tashi wato a wajen, ko kuma su zo su yi abin da za su yi. Kuma dama mana ba abin da muke tsammani daga wajen su in ba mugunta ba, sai su zo su yi muguntansu. Dama in ka ce za ka bi Allah, ya dole sai ka daure, ka san dama za ka sha wahala, ba tukun tukun za ka samu ba. Kaga wata rana Allah na iya, suna iya mana abin da suka ga dama, kuma wata rana Allah na iya kare mu. Su yi nufin za su yi din, Allah ya riƙe musu hannu ya hana su. Mu dai menene za mu yi? Ba za mu fasa ba, za mu ci gaba da yi har Allah ya hukunta abin da zai hukunta. Amma ka ga ya zama cewa muna jihadi, mun yarda mu ba da ran amma ba za mu ba da kuɗin mu ba fa, ko ba ku lura ba? Amma wani abu kuma da ni zan son mana nasiha game da shi shine, ƴan uwa, kun san aka ce idan cibiya ba shi da ƙarfi to akwai fa matsala. Na ga kamar ƴan uwa abin da ya dame su shine kowa a garin shi ya samar ma kanshi wuri mai kyau da zai yi taro, ba ruwan shi da cewa da can fa ana Husainiya ne, da can fa ba Husainiya, Fudiya Center ake da shi. Ana cikin haka aka samu Darul Rahma. Ko da yake ba ana tafsir ko wani abu a Darul Rahma, amma ƴan uwa na zuwa suna taron ruka ne. Aka zo aka samu Husainiya, wa'annan miyagun suka zo suka rusa ko ina, ko ba haka nan ba? To ya kamata a ce ƴan uwa suna tunani, ba su buƙatan. Kun ga Husainiyan nan haka kawai fa aka gani. Mu an sha taro, malam ya ce kullum yana buɗewa da cewa ƴan uwa ku yi haƙuri a Fodiya Center, ya ce ku yi haƙuri, ga wuri ga yaji, ba mu da wani waje, ga kuma motoci suna tafiya. Ana cikin tafsir ma wata rana aka ce maza maza a tashi, ga tankan mai na ya faɗo, mai na zubowa, ga kuma gidajen mutane, kada waje ya zo kama da wuta. Na tuna har wajen 12 dare ina ta buga ma brothers a nan. Kun ji ina cewa kuna nan lafiya, ba abin da ya faru, wuta ba ta tashi ba. Haka a lokacin haka nan haka nan sannan aka samu Husainiya. Husainiya ma haka nan aka sa ido har kawai an dai gani ne. Ba wani a nan da zai ce shi ya san yadda aka samu Husainiya. Kawai an ga Husainiya ɗin ne.
To, an zo an rusa komai. Don Allah 'yan uwa, yanzu a ce yadda muke da yawan nan, a ce irin wannan ba mu da wuraren ma taro mai hawa-hawa da ɗakuna. Kowa wani ya je taro a sa kamar mutum biyu a ɗaki, a ce mai hawa-hawa ne kuma ya kai ya komo. A hankali ba za mu iya samar da irin wannan wuraren ba? Za mu iya samar da shi. Abin da muke buƙata, don muna da yawa, abin da muke buƙata da za mu harhaɗa haka ya faru, kowa ba zai ji wahala a jikin shi ba. Amma yanzu an sa ido ne ana kallo, ba za a yi ba. Suna ne mu dai za mu ba da ranmu, amma ba za mu ba da dukiya ba. To ƙarya kake, don ko mutum ko in bai ba da dukiyar shi ba, ko ran shi ma ba zai bayar ba. Tunda dai ai dukiyar ya fi sauƙi, ko ba haka ba? Amma a ce kawai kana jin kyaman ka ba da dukiya ka, of course mutum na iya cewa wani lokacin muna bayarwa ana cinyewa. To ka bayar inda ba za a cinye ba mana, ko? Kai ba ma wannan ba, a samu wasu 'yan uwa masu hali su je su samar da wuri a Abuja misali, tunda yanzu nan ne malam yake, su je su samu su karɓi waje, su yi ƙaton hall na taro, su yi ƙaton wuraren sauka, su ce ga shi fi sabilillah. Ba za a iya samun haka nan ba? In suka yi zai zama sadakatin jariya har kai ko da ma azzalumai sun zo sun rusa, Allah zai ci gaba da baku lada, tunda da a ce ba su rusa ba, za a ci gaba da ambaton Allah a wajen, ko ba haka nan ba ne? Amma yanzu kowa kawai shi abin da ya dame shi ya dame shi, baya tunanin lahiran shi. Abin da ya dame shi shine ya dame shi. Ya kamata a sami wasu hakan wanda zai zama ko da ma a ce ba su ce sun bayar gaba ɗaya ba, su ce nasu ne, amma duk lokacin da za a yi taro ko wane ne zai karɓa, su ce a'a, yanzu taro za a yi a wajen. To nasu ne, su samu kuɗi da shi ma. Akwai 'yan uwan da na ba su wannan shawara, na ce ku samu naku ne, amma in za a yi taro ku ce yanzu maimakon mu je na wasu suna cewa ba za su ba mu ba, ko kuma su ba mu su zo su ce a tashi, gashi ma an ce za a rusa musu. In ɗan uwa ya zai dage, tunda da inda ma sun san haƙƙin su ne, ai ba wa'annan da cewa suna da za su rusa ba su da haƙƙin su rusa. Inda sun san haƙƙin su ne, za su iya ɗaukan lauya su ce ba su yarda ba, a ce musu a haƙƙin su ne, ai wajen haya ne kuma za su iya bayarwa, ba ku da ikon ku rusa musu. Amma kaga ɗan wane zai iya tsayawa ya yi wannan ko? To at least ku mallaki wuraren mana, ya zama naku ne, amma kuma in an ana buƙata sai ku riƙa ba su suna amfani da shi. Ko da za ku sa wani kuɗi ya zama ba mai yawa ba, ko da na maintenance. Amma unfortunately abin da muka rasa, kun ga kun ji bayanin da aka yi wannan kenan. Sannan kuma na tuna maganin da aka yi jiya, an ce kowane masallaci, wanda maganin da Dr. Nasiru Tsafe ya turo bayani ɗin, ya ce kowane duk dare ana fitowa a yi muzahara. Wannan wasiyan Imam Khomeini ne tun lokacin Imam yana nan a duniyan nan. Yana yawan cewa mutane ku su zama a fage, ya zama suna fage, tare da su za a yi komai. Al'umma, yakan ce al'umma ku kasance a fage, da ku za a yi komai. Kun san maganin wannan? Kun ga fitowar nan da bayin Allah nan suka yi ta yi duk dare ya hana wa'annan miyagun da suke ma Isra'ila aiki su iya fitowa su fara ƙone-ƙone. Kun san yanzu ko kawai ka farka daga bacci ka ga ko ina ya kama da wuta, in ka fita wani ya soka maka wuƙa. Kun lura? Zai fi hargitsa al'umma ɗin nan da nan, zai zama abokanan gaba za su samu nasara. Amma fitan nan da suke yi a kan titi duk dare, ana ta muzaharori, masu sallah a kan titi suna zuwa, masu kaza, abinci ma a ci a kan titi, a kwana a kan titi, wannan ya kashe wannan damar su iya yin wannan makida ɗin. Kun gani? So amma abin da za ku lura, an ce kowa, kamar dai abin da Bature ke ce ma spontaneous reaction ne suka yi, wato ba wai wani ne ya ce musu ba. To mu muna da matsala nan yanzu, da wasu za su yi ƙoƙarin su yi wani abu, sai a ce waye ba ku izinin ku ne? Kun gani? In mutum zai iya duba wanda abubuwa kan faru, in ce oh, I wish cewa ƴan uwa sun iya wannan irin spontaneous reaction, kamar wanda aka ce an kashe Sayyid. Ya kamata cikin daren nan kawai a ga duk mun fito ne kan titi muna, amma dai ba san da wannan ba. Nan ba iya yin wa, suna jiran wani amir ne zai shirya musu sannan za su fito. Wani waje ma idan wani ya fito ma, to za a iya cewa ya ba ku izinin ku fito, ko ba haka nan ba? To ya kamata.
Zama cewa akwai irin wannan abun a tare da mu. Kun ga nan ba wai gwamnati ne suka shirya mutanen su fito ba. Kun ji an ce kowane masallaci ma suna nasu organizing, suna fitowa kawai. Ko shi yasa sai ka ga duk garin ya cika da mutane. Kaga idan munafiki ma ya so ya je ya sa wuta ne, zai ji tsoro, tunda ya san cewa ga idon kowa na kallon shi. Kun lura da point ɗin? Ba wannan da kuma ma bayanin da wasu suka yi akan cewa abin da ya shafi kamar ƙere-ƙere da menene ɗin nan, in ya zama cewa wasu za su suna da tunanin wani abu, amma suna tunanin sai an ba su izini sannan za su yi. Kila sun iya za su iya ƙirƙiro drone ne, ko za su iya ƙirƙiro wani abu, suna jiran sai an ba su izini. In kuma suka yi ba su nemi izini ba, za a ce waye ba ku izini? An dan kwafar da kwakwalwarsu ko ba dan kwafar ba? Ka gani? Wato wannan nasiha ɗin da sauran 'yan uwa da kuma masu tafiyar da abubuwa, wannan nasiha gare su ne duka, cewa mu zama masu ƙoƙari, kowa yana ƙoƙari ya yi abin da zai sa a samu ci gaba a wannan tafiya ne. Kuma idan wasu suna ƙoƙarin su yi abun ci gaba, sai dai idan sun yi kuskure sai a gyara musu, amma ba ka ce sai dole wai kai sai ka yarda wani zai yi wani abu ba. Mun ɗauki wannan misalin ma daga wajen malam. Mun sha zuwa mu ce ma malam, in za a yi kamar lokacin muna yin sisters only abin nan conference ne, ba wai tare da brothers ba. So idan muka ce ga maudu'in da muka sa, ga waɗanda za su yi magana, muna son mu ji ra'ayin malam, sai ya ce a'a, kuna son ku gaskata cewa ku ba ku da initiative kenan. Kawai ba ku dai ba mu abin da kuka shirya, ina da shawara zan ba ku, amma ka ku ce wani ne zan ce ga abin da za a yi, ga ma wanda zai yi magana, ya zama kamar kuma ba ku da ra'ayin kanku kenan. Ya kamata in kun yi kuka bani kuka ce ga abin da za a yi, idan ina da shawara zan ba ku, in kuma kun ji na ce ban ce komai ba, dama shikenan yayi. Ba wai dole sai ni ne zan ce ga maudu'in da za a yi, ga abin da za a yi ba. Dan irin wannan yana dunƙufar da ƙoƙarin mutane, sai ya zama cewa suna da ƙoƙarin su yi wani abu, amma kuma sai su yi tunani, a in muka yi za a ce mu ɗan kaza ne, me yasa muka yi kaza? So da Allah, na san ana shan rana, ga lokaci ya yi nisa, kuma mai yiwuwa akwai wanda za su so su yi tambayoyi. Zan kammala magana da na da cewa kada mu manta cewa ga hadafinmu, kada wani ya kautar da mu daga hadafinmu. Hadafinmu shine mu yi abin da domin shi ne Allah ya kawo mu duniya. Mun samu kanmu ne a al'ummar da an ma Allah tawaye. Mafi yawan mutanen musulmai ne, amma ba Allah da Alkur'ani ke tafiyar da rayuwarsu ba. Mu an kira mu ne yanzu mu dawo a farfaɗo da wannan tsari na addini wanda ma alhamdulillah ya ma taɓa kafuwa a nan a lokacin Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ya ƙara mishi yarda. Sannan kuma ya yi kama da abun da yanzu in mutum ya ce wannan zamanin dawakai ne da mene, to gashi a lokacin mu ga Imam Khomeini ya zo ya tabbatar da addini. Mun gani yanzu missile missile ma ake aikawa da shi. Don haka abin da aka kira mu zuwa gare shi kenan, mu zo ya zama cewa mu zo mu zama bayin Allah na gaskiya, wanda domin shi ne dama Allah ya kawo mu duniya. Abin da aka kira mu kenan, babu batun sallama ma azzalumai, babu batun haɗa kai da azzalumai. Ga shi nan, kun san wancan karon an yi kwamacala, an zo za a yi zaɓe, wannan zaɓen da aka yi dai na wancan da aka yi, wanda aka kawo wancan dogo ba hankali ya tafi, wannan kuma ya zo, aka ruɗar da 'yan uwa, aka ce wai malami ya ce a je a shiga a dama da 'yan uwa. To kada irin shi ya sake faruwa. In kuma irin shi ya sake faruwa, it means ba ku da tunanin, ba ku san ma me kuke yi ba. Dan ba yadda za a yi ka cewa kana son ka rusa gini ba shi da kyau, kana son ka gyara gini ba shi da kyau foundation, sai ka tsaya a tsakiyar gini ka yi ta jan abun nan, in ya tashi rushewa tare da kai zai rushe, ko ba ka da bakin magana. Kun ga yanzu da an rudar da 'yan uwa sun yi wannan, da yanzu ana nan ana zagin 'yan uwa, da ma an rufe tafiyan gaba ɗaya. Da za a ce kun gani ko ku da abun nan. Allah ya kiyaye, ko lokacin dogo ba hankali ai an nemi a yi haka, aka ce wai shi Shi'a ne, aka je ana ta yawo, har shi wannan mugun wada ɗin na Kaduna, an ce wajen kamfen ma yana cewa 'ya'yan shi aka kashe, wasu Ahmad 'ya'yan shi ne, 'ya'yan shi an kashe mishi 'ya'ya, har ma sai ya kukan kuroko da ce za ma ya iya. Kun ga da a ce da Allah da ya taimake mu sai zama da mu aka yi karin kumallo.
Mu a kanmu aka fara zalunci. Da wallahi da ba don haka ba ko da an yi ta cewa to kun gani ga Shi'a, har wani suna cewa kun ga Buhari da Rufa'i tun da aka fara Ashura bakin kaya suke sawa, ai Shi'a ne, ai menene menene. So what? Shah na Iran Shi'a ne, ba uban shi Shi'a, uwan shi Shi'a, kakannin shi Shi'a, amma Imam ya ce mishi azzalimi ko bai ce mishi azzalimi? Ba issue din wani ko Shi'a ko wani abu, mu addini ake kira gare shi, ba ma mazhaba ne ko ɓangaranci ba. Ha, addini kawai ake kira gare shi. Dukkan mu musulmi ne, mu zo musulunci ya zama shi yake tafiyar da rayuwar mu. Ko da ma mazhaba ya bambanta, amma dai Alkur'ani da ya haɗa mu, manzon Allah ya haɗa mu. A zo a bi Alkur'ani, a zo a bi manzon Allah sallallahu alaihi wa shikenan abin da ake kira gare shi. To kada nan gaba wani yau in dai fa kana da fikira, ni idan na haɗu da mara fikira, abin da yake tabbatar min da shi shine ina ganin shi yana fara magana zan ce wannan ba shi da fikira. Bayan da za a iya ruɗar da ni. Kusan wasu suna cewa ana ruɗar da su, ba wanda zai ruɗar da kai kana da fikira, amma ba ka da fikira to wani zai ruɗar da kai. Amma ina ganin mara fikira, wallahi na gane wannan ba shi da fikira. Na tuna farkon zuwa mu Iran, kun ga 82 na ce muku a harkar nan an fito da shi 80 ne ko? To mun haɗu da marasa fikira da yawa, amma mun haɗu da su, mu abin da mukan ce, mu ce kai alhamdulillah, kai ashe mu ba ƙaramin lokacin muka gano ni'iman da Allah ya mana da ya ba mu malam. Muka ce ashe ba ƙaramin ni'ima, duk wa'annan muna ta jin su an jihadi, ashe dai sai mun yi interaction da su haka, mun yi magana, sai mu ga cewa lalle akwai matsala a fikiransu. Sai mu ga ashe mu mun samu babban abu daga nan. Idan wajen mujahada ne, malam ya nuna mana. In wajen ɗabi'u ne, ya nuna mana. In wajen fikira ne, ya nuna mana. In mun haɗu da wasu su yi ta tambaya mu, wai ina kuka koyi wannan? Mu ce malamin mu ne. Su ce yana ina? Mu ce yana kurkuku. Kun lura a lokacin fa ba kun ga dai yaushe ne ma ka abin nan, amma lokacin labarin harkan ya je wurare, amma ba kamar yadda yake a yanzu ba. Su suna ma gani kamar ya fi haka nan ne, amma lokacin ma abin da muka fahimta, wannan bai sa muka saki jiki. For instance, muna da malamanmu, mu a makarantar mu akwai malamanmu, akwai wanda ma muke ɗaki ɗaya ne da su. Za mu ga suna shararan bacci da dare. A sanadiyan sun ga mu muna tashi ne mu yi sallah, su ce waye koya muku? Mu ce malamin mu ne ya ce lalura ne ya zama muna yi. Sai ka ga su ma su ce da Allah in kun tashi ku tashe mu. Wannan da ya sa muka ce oh, ashe wannan malam din yana ta motsa mana ne, ya hana mu bacci da dare, ya ce sai an tashi, bari mu ma mu sharari bacci, ga malaman mu ma suna shararan bacci. Wannan ya sa mun gano cewa ashe muna da kanz ne a gida, muna da abu mai muhimmanci, tunda gashi mu gashi malaman mu ne, amma su suna su ba su sai su ce mana, su ma sukan gaya mana su ce gaskiya mu an mu ma an gaya mana ba dai mu yi ne. Sukan gaya mana su ce abu ne mai kyau, mu dai ba dai mu yi, amma da Allah in kun tashi ku tashe mu. Da ni da wata sista ne. Kun gani? So kun ga yanzu in kana da fikira ka haɗu da mara fikira, ba sai ka zama mara fikira ba. Ya kamata ya zama wanne ya sa ka gode ma Allah, ka ƙara ƙaimi, ka san cewa Allah ya baka abin da kai baka ma san darajar shi ba sai yanzu ka sani. So insha Allah zan son ba da dama don kada in cika magana ya zama cewa akwai tambaya ko kuma ɗan kamar ta'alik wanda kila wasu za su so su yi kafin lokacin da za a tashi, tunda za an kusa tashi, ya kamata a ba mutane dama yin alwala, a yi sallah kan lokaci, a ci abinci, a kuma iya dawowa kan lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ni ɗan abin da zan ɗan ta'aliki kaɗan na minti 2 shi ne, kamar yadda muka sani, su malama sun yi bayani cewa wato asasi na dukkanin an aiko dukkanin manzanni da abin da ya shafi musulhan bayi, wato asasin da'awar guda ɗaya ce, shine bara'a da wilaya, wanda zai kai mutum kuma zuwa ga samun yaƙini. An fahimta, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. To yayin da wannan kawai ya ishi mutum ya iya gane da'awa, shin wannan da'awa ɗin wato da'awa ce ta manzanni ko kuma ba ta manzanni ba ce? Yayin da ka fahimci bara'a ɗin, ka kuma fahimci wilaya ɗin, wanda ya kai ka zuwa ga abin da ya shafi al'amarin yaƙini. Duk wani kira wanda bai fara da bara'a da wilaya nan ba, to kawai ka ajiye shi ko daga wa ka gan shi. To wannan kuma shine zai bayu zuwa abin da ya shafi fahimtar hadafi. Duk mutumin da yake da raunin bara'an nan da raunin wilayan nan, to ba zai iya kaiwa ga abin da ya shafi hadafi ba.
Da wannan ake kaiwa ga abin da ya shafi hadafi. Idan kuma mutum ya kai ga abin da ya shafi hadafi, to zaka ga hadafin zai zamanto iri ɗaya. An fahimta ai? To sannan kuma sai ya bayu zuwa ga abin da ya shafi kaiwa da sakafa wanda zai tabbatar da wannan hadafin. Sakafa shine ta shahada da kuma abin da ya shafi jajircewa akan tafarki. Na san akwai wani lokacin waƙen Abacha, akwai wani report da wani ɗan jarida ya bayar, ina jin a gidan BBC ne, sai yake bayanin irin abin da ya gani daga 'yan uwa. Sai ya ce wani abin mamaki da aka tarkata dukkanin abin da ya shafi irin tambayar da 'yan sanda suke wa mabambantan 'yan uwan da aka kama, da na Sokoto, da na Kaduna, da na Lagos, da na ina ne, sai yake cewa kalmomin iri ɗaya ne. Wato abin da gaskata abin da malai faɗa, ya ce kuma maganar da ake musu na tashin hankali, ya ce duk wanda ka gan shi babu maganar tashin hankali. Sai yake ba da misalin cewa sai dai ka gan shi da carbi da irin kuma irin pocket ɗin Alƙur'ani irin na aljihu ɗin. To kaga sai zamanto idan har mutum ya samar da wannan, to zai zamanto hadafin mu zai zama guda ɗaya. To da mutum ya kullo da wani abu wanda ya saba ma fikira da sakafa da wannan hadafi ɗin, to dan da nan za a iya gane shi. To rauni ne na 'yan uwa na abin da ya shafi jajircewa akan mutum ya iya fahimta. Kuma lallai ire-iren waɗannan tarurruka ɗin su ne za su kai mu zuwa ga abin da ya shafi fahimtar hadafi ɗin da kuma wannan sakafa ta shahada wanda zai iya tabbatar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Akwai wani abun da na so in ɗan faɗa sai na manta. Jiya dai na ji ana ta batun karatu, wato me yake da suna, abin da ya shafi ci gaban da Iran suka samu wajen yin kere-keren makamai da sauransu dai haka. Akwai wanda ya ambaci wani abu mai kama da haka ne. So kuma na tuna lokacin da muka je Sokoto, ko da na je Sokoto, sai wasu suka ce don Allah a yi ma 'yan uwa maza, a yi musu nasiha, 'yan uwa maza ba sa son su yi karatu, amma 'yan uwa mata sun ma fi ƙoƙari a karatu. Ban san ko a Sokoto ne abun ya shafa, bai shafi sauran wurare ko kuma ya shafi sauran wurare ba. Ko ina ne? Ikon Allah. Allah shi kyauta. Da yake an riga an ce an sa ma mutane cewa karatu ana yi don a samu kuɗi ne ko? To ku gane, yanzu ba gashi muna ta alfahari da nasarar da Allah ya ba Iran ba? Da yanzu da America suka shiga kai musu bama-bamai, da ba su da wannan ilimin, da sun iya maida musu martani? Kuma yanzu abin da muka gani ko, sun ce bai wuce 5% na ƙarfin da suke da shi ba. Kuna tsammani ba su yi karatu ba, ya aka yi suka iya samun wannan? An san akwai taimakon Allah, amma dole sai an haɗa da karatu, ko ba haka ba ne? Ko kuma haka kawai za ka samu ilimin science baka yi karatu ba? Ko ilimin addini kana iya samu baka yi karatu ba? Kun lura ai? So gaskiya abin da ban takaici, ina ji abin da ya sa ya zama, gashi su bayin Allah sun ce a ko ina haka nan ne. Ina ji abin da ya haifar da wannan shine tunanin da aka sa ma mutane wai ana karatu don kuɗi ne. So yanzu tun da karatun yanzu ba a samun kuɗi, don haka yanzu sai mutum ya watsar da karatun. To ba don kuɗi ake karatu ba, ana yi ne don ilimi, don ya zama kana ilimin ma yana da mahimmanci, don bil'adama yana ma buƙatan shi don rayuwa, don ya cika wannan abin da domin shi Allah ya kawo shi duniya. Banda haka zai zama kamar dabba kenan. Kun lura da point ɗin? Wato Allah, mutum ne Allah ya ba wa ƙwaƙwalwan da har zai iya yi abin da za a samu ci gaba, banda dabba. In ya zama kuma yanzu kai ba ka da ilimin da za a samu ci gaba, to kai da dabba ni ban ga bambancin ku ba. Ba wai don kuɗi ake samu ba, in dai don kuɗi ne a nan ƙasan ba inda za ka samu kuɗi. Ni shawaran da zan ba 'yan uwa maza ma da mata ɗin, even though an ce mata sun fi mai da hankali wajen karatu. To mazan ko, duk wanda yake karatu, in ka tashi a gidan iyayenka, ko kuma iyaye ku riƙa ɗan ba yaranku 'yan pocket money, wato suna ɗan samu na kashewa. Kun lura? To kuma zan gaya muku, mu yaran gidanmu ko, Humed ne kawai bai fara business ba kafin a kashe shi.
Amma hatta Haidar ya fara business, yana sayan irin zobuna ɗin nan daga Iran yana sayarwa. Kuma ina ya samu kuɗin? Daga ɗan pocket money da malam ke basu, ɗan 5,000 a kowane wata, shine za su ɗan har haɗa su ma su yi abin da zai sa su ma su ƙaru. So abin da shawaran da zan ba maza da ma mata, kowa da kowa, kada ka sa rai da wai za ka samu kuɗi don ka yi karatu. Ya zama akwai wani abun da kake yi banda karatun nan, ya zama akwai abun da kake yi, wani irin iyawa ne, wani ka iya wasu abubuwa ne, ka iya ƙirƙiro abubuwa ne, ko ka iya aikin lantarki ne, ko ka iya tile ne, duk abin da za ka iya, ya zama kana da abun da kake yi tare da karatun. Shi wannan abun shine zai samar maka da kuɗi. Karatun ko kana yi don ka ƙara ma kanka daraja duniya da lahira ne. Amma ina jin wannan tunanin cewa don kuɗi ake samun karatu, sai aka daina samun kuɗi ta hanyar karatu. Ina jin shi ya kawo wannan matsalar. Sai mutum ya ga cewa tun da kuɗi ne, bari ya je nemi kuɗin kawai, ba zai yi karatu ba. So don Allah a cire wannan, ya zama cewa an daina haka. Ai bai kamata ba. Ya za a iya cewa maza sun daina karatu kuma wai mata ne kuke karatu? Bai kamata ya zama haka, ya kamata duka ne a yi karatu. Kun gani yanzu ba ana nuna mana muna ta alfahari ba, ana nuna wannan missile ɗin mata suke aikawa da shi ba, ko ba haka ba? Kun ga in mace ne, in an ce dambe ne, ai ba za ta iya sosai ba, ɗaya ɗaya ne wanda za ta iya, amma kaga za ta iya aikawa da missile ko ga ta za ta iya haɗawa ta abun nan. To haka ma yanzu yaƙin yanzu ba wai da ƙarfin jiki sosai ake yin shi ba, ko da yake yana da kyau a ce kana da ƙarfin jiki, don kamar yadda suka ce za su shiga cikin Iran, kun san ba wai sun fasa ba ne. Ko yanzu ma dabara suke yi, za ku ce an gaya muku, ba wai za su fasa ba ne. Amma yanzu menene su 'yan Iran suka ce musu maza da suka ce muna jiran ku. Idan suka shiga, wallahi ko ba America ko 'yar basi je haɗu da, sai ta koya mishi hankali, don tana da training da za ta koya mishi hankali. Kuma a lokaci guda tana da ilimi wanda tana zaune a waje mai inuwa ma za ta aika mishi da missile ko zai aika mishi da missile. Kun lura da point ɗin? To inda gaske fa muna son al'ummar mu ya gyaru, dole ma fa dole in dai mutanen al'umma yanzu haka suka zama ma ba ruwansu da karatu, mu fa muna son ne wannan rusa al'umma da suka yi ya zama yanzu al'umma ya zama cikin mawuyacin hali. Mu muna son mu ɗaga abun ne, ba muna son mu kwaci kanmu daga wajen wasu azzalume mu faɗa kan wasu, mu bi wasu azzalume ba ne. In ya zama kuma ba mu da ilimi, abin da zai faru kenan. In muka kwaci kanmu daga hannun wasu azzalume, sai mu zama bayin wasu azzalume. To gaskiya a ɗauki karatun nan da muhimmanci. Duk wanda yanzu kuma mutum baya yin latti. Of course akwai lokacin da za ka yi latti, in ka fara farin gashi shikenan, ga ka yi lattin wani a karatun ba zai maka ba, sai dai ka yi wani. A don haka duk wanda ya san wani matashin da ya san yanzu ya ɓata lokacin shi, to yanzu dan Allah 'yan uwa a ƙoƙari a yi haɗa yanzu a mai da hankali, iyaye kuma ku taimaka. Don wani lokaci iyayen ma ba sa taimakawa, sai ka ga uba bai damu ba ya ɗauki ya sha wahalan yadda yaran shi za su samu karatu. Shi abin da ya dame shi shine ya tara mata, kuma matan nan da ma ya tara su, da ma za su zubo 'ya'ya, da ma suka zubo 'ya'ya kuma baya kula da su, da ma za su zama jahilai, ko ba haka nan ba? So abin da ya kamata ya dame su, ya dami ku 'yan uwa, shine cewa ku samu yara na gari, kuma sannan ku yi musu training da ilimi mai kyau, ya zama duk akwai ilimin karatun addini, sannan kuma akwai kuma na kere-kere da sauransu, don al'umma da muke son mu samar nan gaba ya zama cewa cigaban al'umma. In ba haka ba zai zama cewa an yi ba a yi ba ke. Assalamu alaikum.
Allah ya tabbatar da mu da digadigan mu akan addini insha Allah. Yanzu za mu ba da Malam Sidi Munir su rufe mana taron da addu'a.
Ma salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala hadha nabiyil karim wa alihi wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma ansur man yansur dinik. Allahumma ansur za'imuna wa qa'iduna Sheikh Ibrahim Yaqub Al-Zakzaki.
اللهم ثبته وأيده وانصره واجعلنا من أتباعه واجعلنا من أنصاره. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا مطرودا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله.
فكرة سليمة.